Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, Sheikh Bashir Bello As-Salafi yana nan tare da mu a wannan lokaci. Zai engage da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah, waɗanda suka san shi sun san shi da kishi, kishi yake da shi ma addinin Musulunci. Karatu, yana da passion for knowledge. Malamai da dama ya zauna karkashinsu ya yi karatu, including Sheikh Albani Zaria marigayi, ya yi karatu under his wato leadership. Ya yi karatu kuma wurin malamai da dama, kuma duk inda karatu yake, in ya ji akwai karatu nan, yana zuwa wurin nan ya je ya duba abin da za a faɗi. In aka yi maganan nan, in maganan Allah ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga nan shaidoki ya kara cikin ilimin da yake wato cin amfaninsu. Ta wannan approach ya sa mutane da dama suna da great respect for wannan bawan Allah. Sannan yana da kuma calm and gentle, very understanding person. Sheikh Bashir Bello As-Salafi, muna maka sallama na Musulunci live on Qibla FM. Muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Sheikh, muna murna jin muryanka, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh, wato akwai babban karatu gabanmu, kuma wani abu ne da yake yana ci muna tuwa kwarya. Shi ne kaga Ubangiji ya yi mutum yana da hankali, amma wasu kuma hankalin ba su da shi. Haka kuma tsakanin aljannu ya yi wasu suna da hankali, wasu ba su da shi. Dabbobi ma akwai masu hankali, akwai wanda yake ba su da shi. To hankalin nan kuma yana taimaka dan Adam in za ka yi abu ka san inda ya kamata ka apply abin nan. To amma mun kai lokacin da yake muna tambaya, domin wasu suna dokan hankalinsu su sa cikin addinin Musulunci su fito da nasu fahimta. To in aka yi zancen addini ko shanin shari'a, an mutum za ka yi bayani, za ka soma da hankalinka ne ko dai a'a shari'an da ka duba farko, sannan hankalinka ma in ya biyo? Yaushe zai za ka shigo da shanin hankalin shari'a ko hankalinka? Ina son the next 30-35 minutes or so ka doki abin magana, ka muna bayani domin mu sani in muka zo za mu yi magana ne gana addinin Musulunci, mu san inda red line ne ke, mu san inda hankali ke shiga, inda hankali bai shiga. Bismillah, Shaykh.
To, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa saƙon gaisuwa ta Musulunci ga Mr. Fuad, wanda shine shugaba na gudanar da wannan Kibla FM, tasha mai albarka a Facebook. Sannan muna miƙa saƙon gaisuwar Musulunci ga sauran wanda suke aiki tare da shi a wannan Kibla FM da kuma mutanen da suke sauraron mu a yanzu live, wanda suke bin mu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sa mana albarka a cikin abin da za mu faɗa da abin da za mu tattauna. To, abu na farko, idan aka ce hankali da kuma shari'a, menene hankali yake shiga, menene hankali baya shiga, sannan ina ne ba za a iya amfani da hankali ba, ina ne kuma dole sai an yi amfani da hankali? To abu na farko, muna buƙatar musamman menene hankali. Ya kamata mu san menene hankali, domin da yawa ba ma mu san menene hankali ba, sai dai sani kawai na al'ada, mun ji ana hankali hankali. To malamai sun kai komo wajen tattaunawa akan hankali. Sunan hankali da ya fi kowanne shahara shine wanda ya zo da ainun da kafun da lamun, al'aqlu, al'aqlu.
Wanda shi kuma a ɗanyen Larabci a wurin al'arabul ariba, ma'anar shi shine al-imsak, al-imsak wal habs wal rabt, ma'ana a riƙe abu, a kama abu, a yi ma abu da baibayi, a hana abu ya kai inda yake son ya kai, a yi controlling abu, shine al-imsak wal habsu wal rabt. To wannan idan muka duba littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi za mu ga haka, Mu'jam Maqayis al-Lugha na Ibn Faris za mu ga haka, Al-Misbah al-Munir na Al-Fayyumi za mu ga haka, Al-Qamus al-Muhit na Az-Zabidi za mu ga haka wannan ta'arifin. To idan muka dawo sai mu duba sai mu ga akwai linzami da ake sa ma raƙuma ta mace, Laraba suna kiran shi al-iqal, saboda ana sa mata ne ana janta, ana hana ta gudu, sannan kuma ana iya sarrafa ta a control ɗinta. Ma'ana sanin ma'anar hankali a ɗanyen kalmar shi ta harshen Larabci, yadda Larabawa su amfani da shi, zai taimaka wajen mu fahimci haƙiƙanin yadda hankali yake da kuma yadda yake aiki, da irin damar da shari'a ta ba hankali da kuma inda hankalin baya iya shiga. To sannan abu na gaba da yake mai muhimmanci mu sani, Ƙur'ani ya ambaci hankali da sunaye da yawa. Hankali ya zo da lafazin annuha, hankali ya zo da lafazin allabib ko allub, ulul albab. Hankali ya zo da ainihin lafazin ainihin al'aqlu. Hankali ya zo da lafuzza mabambanta a cikin Alƙur'ani. Annuha wannan suna ne na hankali, ma'ana shi shine hani, abin da zai hana ka ka aikata abin da yake ba daidai ba. Shi kuma allub ko allabib, inda Allah yake cewa li'ulil albab, ga ma'abota hankali. To albab ɗin jam'in allabib, allabib kuma daga allub, allub kuma shi ma'anar shi shine kaman ayaba. Idan aka zo aka samu ayaba, akwai asalin cikin ayaban, akwai bawon ayaban. To asalin cikin ayaban shine lub, bawon ayaban kuma shine abin da mutane ba sa ci, sai a cire sai a zubar. To mutumin da yake da hankali lafiyayye tatacce, wanda yake mai kyau, wanda yana da brain intensity da capacity, hankalin shi yana da ƙarfi, yana da kyau, to wannan shi ake kira, su ake kira ulul albab. To wannan duk muna magana ne a lugha, za mu zo mu magana akan ainihin shari'a in Allah ya so. To a gurguje saboda yanayin lokaci, idan muka shiga za mu ga lafazin ainihin hankali ya zo a Ƙur'ani da ma'ana mabambanta, ya zo da ma'anar ainihin wato a zuciya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Qaf, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Bayan da Allah ya gama ambato abubuwa masu ɗimbin yawa a cikin suratu Qaf, wanda ita ce sura ta 50 daga cikin jeren suran Alƙur'ani, sai Allah ya ce inna fi dhalika, lalle a cikin haka, la dhikra, tabbas akwai wa'azantarwa da tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Ina ma'anar wannan? Malaman tafsiri da suka zo nan suka ce liman kana lahu aqlun, ga wanda yake da hankali. Mu duba tafsirin As-Sa'alabi, Al-Jawahir al-Hisan fi tafsir al-Qur'an, za mu ga haka. Tafsirin As-Sa'alabi, Al-Kashf wal Bayan fi tafsir al-Qur'an, tafsirin Ibn Juzai, At-Tashil li Ulum at-Tanzil, tafsirin Al-Baydawi, Anwar at-Tanzil wa Asrar at-Ta'wil, tafsirin An-Nasafi, At-Taysir fi tafsir, da sauran tafsirai da yawa kamar irin su Al-Khazin. Za mu ga fassara liman kana lahu qalbun, ay liman kana lahu aqlun, ga wanda yake da ainihin hankali, aw alqa sam'a wa huwa shahid, ko kuma ya karkato da ainihin sauraron shi da jin shi, alhalin zuciyar shi tana halarci a lokacin da yake sauraron Alqur'ani, to shine zai iya wa'azantuwa ya amfana da Alqur'ani. Da wannan ne in muka karanta littafin Alfawaid na al-Imam Ibn Qayyim, Sheikhul Islam Thani, wanda ya rasu 751 fi 91, za mu ga bayanin cewa malamai sun yi saɓani akan cewa ina ne hankali yake. Wasu sun ce hankali yana ƙwaƙwalwa, memory. Wasu sun ce hankali yana cikin zuciya. To amma magana mafi inganci shine hankali a zuciya yake, ba ƙwaƙwalwa yake ba. Ita ƙwaƙwalwa memory card ne, tana storing ɗin abu ne a cikin kan mutum, amma ita ba nan hankali yake ba, a zuciya ne hankali yake. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun Alqa sam'a huwa shahid. To wannan bayanin hankali kenan a ainihin wato a Larabci da littafan da muka ambata, wanda za a samu ƙarin bayani mai tsawo a kai. To sai kuma magana akan hankali a wurin malaman shari'a. In an ce malaman shari'a a nan,
Na'am.
Na'am.
Bismillah, Sheikh.
Na'am, ana tare da ni?
Muna jin ka kai sai on Cable FM. Bismillah.
Yawwa, sai kuma an ce hankali a shari'a. In an ce shari'a, abin da ake nufi da shari'a shine a dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa, shine shari'a. In an ce shari'a, doka kenan ake nufi. Kaman sallah da aka ce mu tashi mai sallah, kaga wannan doka aka bamu, umarni ne aka bamu. Kaman azumi na Ramadan, kaman fitar da zakka, wannan doka ne, duk wanda yake da dukiya dole sai ya fitar da zakka. To wa'annan su ne shari'a, wa'annan su ne shari'o'i. To akwai malaman da suke masana shari'a, masana ilimin usul, masana sirrorin shari'a. Wa'annan malaman sun yi magana akan hankali, kuma sun yi ta'arifin hankali, wanda ana kiransu malaman usul, ilimin usul, usulul fiqh. Da suka zo tarifi akan hankali sai suka yi saɓani. Daga ciki wanda ya kawo wannan saɓani shine al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, wanda malami ne sufi, amma ƙarshen rayuwar shi ya dawo ya rungumi karanta hadisan Bukhari, ya tuba akan mazhaban da yake a kai, ya koma karanta hadisai, a haka ya mutu. Al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi, wanda ya rasu 505, an haife shi 450. Abu Hamid a cikin Al-Mustasfa min Ilm al-Usul, a juz'i na 1 shafi na 23, ya kawo tarifin cewa malaman shari'a sun yi saɓani akan tarifin hankali. Malamai na farko suka ce hankali shine abin da yake sa mutum ya iya riskar ilimi, abin da yake taimako mutum waje ya iya riskan ilimi na bincike. In an ce ilimi na bincike, shine ilimin da ka samu bayan da ka je makaranta ka koya, ko ka buɗe littafi ka je ka karanta, ko ka je ka yi research, shine ake nufi da ilimi na bincike. Al-ilmu an-nazari kenan, al-ulumun nazariyya. Ya sha bamban da al-ulumu daruriyya, ilimin da baka buƙatar ka je a koya ma, kamar sanin zafi, sanyi, kamar sanin yunwa, in ina jin yunwa zan ci abinci. Wannan ilimi ne amma ba wanda ya koya ma. Wannan al'ulumu daruriya ne. Al'ulumun nazariya, hankali shine yake taimakawa wajen ka iya riskar wa'innan ilmomin. To wannan tarifi na farko kenan, wanda gaskiya yana da rauni sosai, wanda malaman usul suka yi. Malamai na biyu suka ce hankali shine wani abu na lalura wanda yake iya taimaka ma hatta ɗan ƙaramin yaro ya iya tantance abubuwa, ya iya gane cewa wannan abin zai yiwu, wannan abin ba zai yiwu ba, wannan abin kuma ma wajibi ne a yi. Ma'ana akwai abin da in ka ce ma yaro ya zai ce ai ba zai yiwu ba, kuma ba makaranta ya je aka koya mai ba, amma zai ce ma ba zai yiwu ba. Misali, katon dutsen da yake garin su, in ka ce ya kamata a ciro dutsen nan daga tushen shi, zai ce ba zai yiwu ba, kuma ba makaranta ya je aka koya mai ba, amma hankalin shi ne ya nuna mai cewa ba zai yiwu ba. To wannan suka ce shine hankali. Tarifi na uku na hankali suka ce shine abin da mutum yake iya sanin ƙarshen aƙiba ta abu. Misali, yanzu ka samu ɗan shekara 80, in ka ce mai kawo kuɗi mai kasuwanci, to zai fara tunanin aka yi kasuwancin me za a samu. Kaga wannan tunanin hankali ne. Amma an ka samu ɗan ƙaramin yaro yana da kuɗi, baban shi ya ban mai gado, ɗan shekara 17, 15, ka ce kawo kuɗi mai kasuwanci za a samu riba, nan da nan zai ɗauko ya miƙo ma, saboda yana da ƙarancin hankali. Mun fahimta? Suka ce to da haka wannan malaman suka ce abin da yake taimakawa mutum ya iya gane in nayi kaza me zai faru, in na je na samu shugaban sojojin ƙasar mu na jife shi ko na dalla mai mari, me zai faru? To wannan suka ce shine hankali. Wannan tarifin da suka yi ma hankali kenan malamai na huɗu. Malamai na biyar suka ce hankali shine abin da yake sa mutum natsuwa. Shi yasa duk mutumin da yake da natsuwa sai ka ji an ce kai, wane yana da hankali. Na'am?
Bismillah, Sheikh. Bismillah.
Na'am, duk mutumin da yake da natsuwa sai a ce kai, wane yana da hankali, wane mai hankali ne sosai.
Suka ce shine ainihin ta'arifin hankali. Duk wa'innan ta'arifin gaba ɗaya ba wai shaci faɗi bane ko molanka nake karantowa, a'a, al-Imam al-Ghazali Abu Hamid, duk wanda yake ɗalibin ilimi ne ya san waye al-Imam al-Ghazali wajen ƙwarewa da gogewa akan ilimin falsafa da ilimin mantiq, wanda ilimi ne wanda in baka da ƙarfin hankali ba za ka iya yin shi ba. In ma ka je ka koya ma, ƙarshe ma ruɗewa za ka yi, za ma ka iya haukacewa. To amma al-Ghazali a zamanin shi ya kai matsayin da in ya kawo ma malamai matsala ta hankali, ruɗewa suke, ruɗa su yake yi. Al-Imam al-Ghazali Abu Hamid ya kawo wannan tarifin na hankali a cikin littafin shi Al-Mustasfa min ilmi al-usul. Haka ya ƙara maimaita wannan ta'arifin a cikin littafin shi mai suna Al-Mankhul min Ta'liqat al-Usul. Al-Mankhul min Ta'liqat al-Usul. Daga cikin malamai da suka zo wanda asalin wannan ta'arifin an same shi daga gurin al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i al-Muttalibi al-Qurashi, wanda ya rasu 204, an fi 150, a shekarar da Abu Hanifa ya koma zuwa ga Allah. A cikin littafin shi al-Risala, shi da ya zo ta'arifin hankali sai ya ce alatu tamyiz, ita ce wani abu wanda wato wata na'ura ce da Allah ya ba ɗan adam wanda yake iya tantance abubuwa, wal idrak, kuma yake iya riskan abu. Riskan abu shine fahimta. Misali, yanzu in ka ga fuskar wani wanda baka taba ganin shi ba, sai aka ce ma wannan ai dan uwanka ne, za ka yi ta ƙura mai ido kana kallon shi kana mamaki. Yanzu ƙwaƙwalwarka, zuciyarka tana tunani, kana ƙoƙarin ka fahimci yaya kuka haɗa alaƙa da shi, ta ina ne kuke kama. To kaga wannan shine aikin hankali. Wannan aikin hankali ne, shine al-idrak, wanda a nan ne ake sa aka samu ainihin alfaham, fahimta, wanda duk mutumin da bai da hankali mai kyau zai yana da wahala ya iya fahimtar ilimi ko ya gane ilimi. At-tamyiz kuma bambanci tsakanin wannan abin zai cutar da ni, wannan zai amfanar da ni. Wannan mai hankali ne yake yin wannan aikin. Wannan abin cutar da ni zai yi, wannan amfani da wannan dabban cutar da ni. Shi yasa mutane suka ga zaki ko wata dabba mai cutarwa sai su gudu. Wannan aikin hankali kenan. To wannan tarifin gaskiya tsakani da Allah, a duk tarifin da aka yi ma hankali, babu tarifi na malamai na shari'a wanda ya kai wanda al-Imam Shafi'i yayi, gaskiya tsakanin da Allah. A cikin littafin shi suna Ar-Risala, wanda a dama al-Imam Shafi'i yana daga cikin malaman da suke Allah ya azurta su da cikakken hankali. Ina jin babu laifi yanzu in faɗe su saboda yanayin lokaci. Akwai al-Imam Shafi'i, duk maganar da ka ji al-Imam Shafi'i ya faɗa, to ka ɗauke ta kamar ayar Qur'ani, saboda Allah ya masa hankali. Ni kaina da nake magana, na ɗauki wa'yansu waƙoƙin shi a cikin diwanin shi, na sa su a aikace a rayuwata, kuma na ga sun yi aiki, kuma na ga amfanin su. Akwai al-Imam Shafi'i, akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akwai al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj, akwai al-Imam al-Ghazali Abu Hamid, sannan akwai al-Imam Ibn Hibban. Wa'innan malaman guda biyar Allah ya azurta su da lafiyayye kuma cikakken hankali. Babu laifi ka kara da Ibn Hazmin al-Zahiri a cikin littafin shi mai suna Al-Akhlaq wa Siyar fi Mudawatin Nufus. To wannan shine tarifin hankali a wurin malamai, a wurin Imam Shafi, kuma gaskiya shi muka karɓa, shi muka yarda da shi. To akwai kuma malaman da kaman Imam Shaukani, Muhammad ibn Ali ash-Shaukani, wanda ya 1155 da 25, a cikin littafin shi Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqqi min Ilmi al-Usul. Al-Imam Shaukani sannan malami ne ƙwararre, mutumin Sana'a a ƙasar Yemen, ya faɗi cewa yana da wahala ya iya tarifin hankali. Haka asali ita wannan maganar shi kuma ya samo ta ne daga Fakhruddin Razi, al-Imam Razi, wanda hatta tura sun dinga ɗaukar ilimin shi suna zuwa ilimin science da ilimin kimiyya da fasaha, wanda yake da littafin Al-Mahsul min ilmin usul a cikin ilimin usul fiqh da ilimin shari'a, da littafin Al-Hasil fi ilmin usul, da littafin Al-Muhassal fi ilmin usul, da littafin Ibtalul Qiyas, da littafin At-Tafsir al-Kabir ko Futuhul Ghaib, wanda ya rasu 606 daidai, an haife shi 544, shekarar da Alqadi Iyad ya rasu, Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi Asibti al-Maghrib Birbi, 544 ya rasu, shi kuma an haife shi 476. To a wannan shekarar ne aka haifa al-Imamu Fakhruddin Razi 544, ya rasu 606.
Ya ainihin faɗi cewa zai wahala iya tarifin hankali a cikin littafin shi mai suna Al-Mahsul min Ilmi Usul. Babban littafi ne daga cikin manya-manyan littafan ilimin usul da ilimin shari'a. Abin da ya sa ya ce saboda da hankali ne ake iya gane abu. Tunda da hankali ne ake iya gane ilimi, a fahimci ilimi, a san ilimi, a iya zaƙulo ilmomi da yawa, to ta yaya kuma shi hankalin za a ce za a gane shi? To ya ce zai wahala iya tarifin hankali. Amma gaskiya wannan maganar tashi tana da muhimmanci da kyau, sai dai Limamin Shafi ya yi tarifin hankali, kuma tarifin shi gaskiya ko da ba za a iya sallama mai gaba ɗaya ba, amma dai ya fi dukkanin tarifan da malaman usulu suka yi na hankali. To ina fatan duk wanda yake bibiyan mu a yanzu ya san me ake kira da hankali. To sai kuma shari'a. Ita shari'a wayansu dokoki ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su ta hanyar yin ma annabawa wahayi, annabawa da manzanni. Wahayi kuma gaskiya ne, annabawa gaskiya ne, annabta gaskiya ne, babu kokonto a kai. Shi yasa Shekul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam, wanda ya rasu 728, an haife shi 661, ya rubuta littafi ya sa mai Annubuwat, wanda mujalladi guda ɗaya ne, ya tabbatar da cewa annabta gaskiya ce. Sannan ya ƙara rubuta littafin da ya sa mai As-Safadiyya a cikin mujalladi guda biyu manya, juz'i 4. A nan ma ya tabbatar da cewa annabta gaskiya ce, annabi gaskiya ne, manzo ma gaskiya ne, babu kokonto a kai. A wa'innan annabawan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su, ya musu wahayi. Ya musu wahayi, ya a cikin wahayin nan yana ƙunshe da dokoki na shari'a, sallah, zakka, azumi da sauran abubuwa. To menene dalilin da yasa aka yi wahayi? Shine saboda duk wani arzikin da yake duniya da alkhairi, to ɗan adam ya samu ta hanyar biyayya ga wannan wahayi. Shi yasa kaga yanzu hatta ilimin sciences, Turawa suna gano fa'idoji na sallah, na azumi, fa'idoji na zakka. Yanzu zakka da yawa za su ce wai me fa'idar zakka? Kana da dukiya ce sai ka fitar da zakka. A jami'ar University of Columbia an samu baturen da ya research akan mutane guda biyu masu dukiya. Ɗaya yana ba da dukiyar, yana ba da charity, yana ba da zakka, yana ba da sadaka, ɗaya kuma baya bayarwa. Sai ya ɗauki hotonsa na zuciyarsu gaba ɗaya, ya je ya experiment, ya mai da shi specimen, ya ɗauki ɗaya a matsayin sample 1, sample 2. Sai ya gano cewa mutumin da yake da dukiya yana rowa, baya bayarwa, to galibi ana samun shi da cutuka na zuciya iri-iri. Wanda kuma yake bayarwa, shi kuma ana samun shi zuciyar shi tana wanke, ba ta ɗauke da dukkanin wata cuta. To da ya zo ya bayyana wannan binciken, sai aka gaya mai cewa Allah ya bayanin wannan cikin Qur'ani shekara 1446 da suka wuce a cikin suratu Al-Baqara: alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suke ciyar da dukiyansu a bayyane da a ɓoye, da daddare da tsayini, to ladan su ya tabbata wurin Ubangiji su, sannan ba su da tsoro, sannan babu bakin ciki tattare da su. Duk wanda yake ciyarwa ba za ka samu yana da bakin ciki ba. To kaga kenan daga cikin fa'ida da amfanin ciyarwa da sadaka shine yana narkar da bakin ciki a cikin zuciya. To al-imamu al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin littafin shi Al-Qawaid wal Usul yana faɗin cewa addinin ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a wa ma tasawa darin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Addinu ja'a li sa'adatil bashar, addini ya zo ne dan ya ɗauki ɗan adam ya tsindima shi a cikin birnin da zai samu arzikin duniya da lahira. Wal intifa'i sharri anhum wad darar, ya kore mai dukkanin wani sharri da dukkanin wani cuta. Shi yasa kaga an kawo tsari a in kuna gida ɗaya ba za ka auri ƴar ƙaninka ba wanda kuke uba ɗaya, ko ƴar ƙanwarka wanda kuke uba ɗaya. Inda ko wani zai je ya ta yin wannan, sai ya kamu da cuta, sai ya kamu da cuta. To duk abin da doka ta sa na shari'a, kar ka auri wance, ka auri wance, duk an yi ne don a kare ma lafiyarka, akwai amfanin da za ka samu.
Wal intifa'i shari'a anhu wad fa kullu amrin nafi'in qad shara'a. Duk wani abu mai amfani sai da aka mai da shi ya zama shari'a, ya zama doka, in dai zai amfanar da hankalinka da rayuwarka da zuciyarka da komai naka. Wa kullu ma yadurruna qad mana'a, duk abin da zai cutar sai da aka mai da shi ya zama haramun, aka haramta shi. Wa ma tasawa darin wa manfa'a yakunu mamnu'a li dar'i mafsada, duk abin da cutarwan shi ta daidai da amfani, to yana zama haramun ne saboda tunkuɗa wannan cutarwar. Misali, in aka samu lemu na zaƙi wanda yana da amfani 30%, yana da cutarwa 70%, to ya zama haramun. Ko yana da amfani 60%, yana da amfani 40%, yana da cutarwa 60%, ya zama haramun. Ko yana da amfani 50%, cutarwa 50%, kaga an yi daidai kenan, to ya zama haramun. Wannan ka'idar da al'alamatul Jazira Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya waƙe a cikin Alqawaid wal Usul, asali ya ɗauko ta ne daga cikin littafin Alqawaidul Fiqhiyya na al-Imam al-Hafiz Zainuddin Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya rasu 795, almajirin Ibn al-Qayyim, yana da Alqawaidul Fiqhiyya, da littafin Al-Ashbah wan Nazair na al-Imam Ibn Najim, da littafin Al-Ashbah wan Nazair na al-Allamatu Subki, da littafin Qawaidul Fiqhiyya ko Al-Ashbah wan Nazair na al-Imam Ibn al-Mulaqqin, wanda ya rasu 804, malamin al-Imam Ibn Hajar. To a taƙaice, abin da nake son ƴan uwa masu bina su fahimta shine ita shari'a, duk abin da shari'a Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabi ya zo ya sa mutane a matsayin doka a wajen aure, a wajen abinci, a wajen dabbobin da za a ci da sauransu, a wajen ainihin wato tsarin ibada, sallah, zakka, azumi, to duk wannan an yi ne don ya amfana da ɗan adam. To kenan duk wanda ya fahimci wannan da kyau zai gane cewa idan yanzu shari'a ta ce ka yi kaza, sai kuma hankalinka ya fahimci cewa ka kai wannan abin, yanzu wanne za ka bi kenan? Za ka bi na shari'a ne ko za ka bi hankali? Domin dai shi hankalin nan dama akwai shi tun kafin Allah ya aiko annabawa da manzanni, akwai hankali. Ko mutane suna dafa, suna gina gidajensu, suna ainihin wato suna yin saƙa, suna sa tufafi, suna zuwa su farauta su samo abinci su zo su ci, duk suna yin wannan. Kuma dai hankali ne ya nuna musu su yi wannan, hankali ne ya shiryar da su zuwa ga wannan. To kenan amma duk da haka kuma Allah ya aiko annabawa cewa a ce musu a kar su bauta wa gunki, su bauta wa Allah, kar su ki ba da zakka, su ba zakka, kar su ki yin azumi, su yi azumi, ka kowa ya dinga bin kowace irin mace, a ka samu mace ɗaya ne ka aura, kai ka zauna da ita a matsayin matarka, shine za ka samu cikakken lafiya. Amma ka bi wancan, ka bi wancan, ka bi wancan, to wannan zai zama cutarwa ne. Wannan bayani game da wannan kenan a taƙaice. Sai magana akan shin hankali yana cin karo da shari'a ko baya cin karo da shari'a. To hankali a shari'a ba ɗaya yake da hankali a larabci ba. Ɗazu mun yi bayani ne akan hankali a larabci. Hankali a shari'a shine hankalin da yake lafiyayye, tatacce, ingantacce, wanda an shayar da shi Alƙur'ani, wanda an shayar da shi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sha hadisai, wanda an shayar da shi fikihu, an shayar da shi shari'a, ya san dokoki na shari'a, yana da ilimi. Wannan hankalin shine hankali wanda yake lafiyayyen hankali. Duk hankalin mai hankali, duk yadda ya kai ga ƙarfin hankali da wayau da hankali, to ba zai zama yana da lafiyayyen hankali ba in dai ba bayi da ilimin Ƙur'ani, in bayi da wani ɓangare na ilimin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in bayi da ɓangare na ilimin tauhidi da aƙida, idan bayi da ilimi, bayi da imani, to wannan hankalin nashi zai zama yana da rashin lafiya. Da haka abubuwa da yawa an kawo Ƙur'ani sai ya ga kai, hankalin shi ya kasa ganewa, saboda hankalin bayi da lafiya. Kamar ido ne mara lafiya, baya gani sosai, sai a zo a nuna mai abu sai ya ce wallahi shi bai gani ba, bai gane ba, saboda idon bayi da lafiya. Ba wai shi abin ne yake da matsala ba, ba wai ayoyin Alƙur'anin ne suke da rauni ko suke da matsala ba, a'a, hankalin ne yake da rashin lafiya sakamakon bai samu an shayar da shi ilimin Ƙur'ani da ilimin hadisai da ilimin fiqh na shari'a, an shayar da shi ya ƙoshi ba. Da haka da wannan ne 'yan uwa masu albarka wanda muke tare da su a yanzu, wanda suke bin mu, za su fahimci kuma su ga samu natsuwa da gamsuwa akan cewa lallai a shari'a ita ce abin gabatarwa akan hankali. Idan ka karanta ya Ƙur'ani ko wani malami ya karanta ka ce baka gane ba ko baka fahimta ba ko hankalinka bai fahimta ba, to shari'a zaka gabatar akan hankali, ba hankalinka zaka gabatar akan shari'a ba. Me dalili akan wannan? Mr. Fuad, akwai lokaci?
Bismillah Sheikh, muna ji.
Me dalili akan wannan? Dalili akan wannan shine Al-Imam Ibn Taymiya ya rubuta littafi mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, cewa lallai babu cin karo tsakanin hankali da ainihin nassoshin shari'a. In har aya Alƙur'ani ta tabbata Ƙur'ani take, to ba ta cin karo da lafiyayyen hankali. Shine muwafaqatu sahihul manqul bi sarihil ma'qul, cewa duk an samu ingantaccen hadisi za a samu ya dace da lafiyayyen hankali. Sai dai kawai a samu wasu wanda suke da rauni ta fuskar abin da ya shafi ilimi, su ne sai a samu cewa hankalinsu ya kasa fahimtar wannan ainihin nassoshin. Kenan babu cin karo tsakanin Alkur'ani da hadisai, babu cin karo tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali, ko ayoyin Alkur'ani da ainihin hankali. In ko ka samu cin karo, to yanzu zaka gabatar da shari'a ne akan hankalinka. Idan ka gabatar da hankali akan shari'a, to yanzu ka nuna cewa aiko annabawa bai da amfani, aiko manzanni bai da amfani. Me yasa? Saboda dama kafin Allah ya aiko annaba da manzanni mutane suna da hankali, amma duk da haka kuma Allah ya aiko musu da annaba da manzanni domin barin su da hankalin bare sa su samu aljanna ba. Dole wa'innan dokokin na shari'a ne in suka bi suka yi biyayya shine zai kai su zuwa ga samun aljanna. Amma aka ba su da hankalinsu za su tsinci kansu ne a cikin gidan wuta. Kenan shi hankali baya shiryarwa. Menene yake shiryarwa? Alƙur'ani ne yake shiryarwa. Wanda yake neman shirya ya koma Alƙur'ani. Amma fa Ƙur'anin ba wai kawai ka karanta Ƙur'ani ka fassara ka ce kai iya Ƙur'ani za ka tsaya ba, kai ba za ka karanta hadisan manzon Allah ba, kai ba ruwanka da hadisai. To in ka faɗi wannan sai ba dole za a ji tausayinka, domin Alƙur'ani an saukar da shi ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar a ayoyi da yawa cewa manzo Allah ya ma mutane bayanin Alƙur'ani: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani dan ya ma mutane bayani, kuma manzon Allah ya yi bayani, ya isar da ainihin saƙo. Wa'innan bayanan na manzon Allah su sama su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka in aka zo fassara ayoyin Alƙur'ani, to za a fassara ayoyin ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fassara su kuma da fassaran da sahabbai da almajiran sahabbai suka fassara ayoyin. Ba wai za a fassara ayoyin ne kawai da molanka ba. In ka fassara ayoyin Alƙur'ani da molanka ko da Larabci zalla, to shi ma bacewa za ka yi, ba za ka samu shirya ba. Kakka ce an ce Qur'ani yana shiryarwa, amma yanzu ka karanta Qur'anin kuma baka samu shirya ba. Eh, ai baka samu shirya ba ne saboda ka karanta ne yadda kake so, yadda ka ga dama, baka bi tsari da ainihin tafarki irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Qur'anin ma ba zai shiryar da kai ba. Dole sai ya zama ka yi taka tsantsan wajen fassara aya da kuma ciro ma'ana a cikin ayoyin Alƙur'ani ainihin mai girma. Wajibi ne a samar da wannan. To aka samu wannan, to sai ya zama Ƙur'anin zai shiryar da mutum, hadisan ma za su ainihin shiryar da ainihin bawa, sai ya kai zuwa ga tudun mun tsira, sai ya kai zuwa ga ainihin samun shiriya. A nan ne ake samun shiriya, amma ba a samun shiriya a cikin hankali. Shi hankali kawai taimakawa yake yi, hankali kawai taimakawa yake yi. Ina ne za mu samu misali akan haka? Mu koma Suratun Namli. Idan muka shiga cikin Suratun Namli, wanda tana magana ne akan abin da yake da alaƙa da ainihin wato mulki da tsari na gudanarwa, kuma kowa ya san cewa duk wani cikakken professor a political science Duk wani political scientist, be it Islamic political scientist ne ko kuma western political scientist, in ka samu wanda yake da ƙwarewa game da abin da ya shafi mulki da tsari da gudanarwa, kamar yadda malamai sun yi rubuce-rubuce a wannan fannin. Ibn Taymiyyah na da Asiyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'i wa Ra'iyya, Sheikhul Islam rahmatullahi ta'ala alai. Akwai al-Imam Ibn Najim rahimahullah, shi ma yana da Asiyasatu Shar'iyya. Akwai al-Ahkamu Sultaniya na al-Imam Al-Mawardi, akwai al-Ahkamu Sultaniya na al-Imam Suyuti, akwai al-Ahkamu Sultaniya na al-Imam Ibn Abi Ya'la al-Mawsili. Duk wa'annan malaman su yi magana ne akan tsarin gudanarwa da mulki da yadda ake gudanarwa. Annabi Sulaiman alaihi salam, a cikin annabawan Allah babu wanda Allah ya ba mulkin da ya ba Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda ɗan ne ga Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Sulaiman ya yi amfani da hankali a cikin ainihin mulkinsa. Daidai lokacin da yana zaune sai ya nemi alhuda-huda, sai bai gan shi ba. Sai ya tambaya na alhuda-huda yake. Sai aka ce mai, wallahi mu dama kwana biyu ba mu gane al'amarin alhuda-huda ba, mu dama ba ma ganin shi, wani lokaci sai mu ga ya tafi, mu rasa ina ya tafi kuma yaushe zai dawo. To wannan shine dai abin da yake faruwa da alhuda-huda. Annabi Suleiman da ya ga haka ya ce, to la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Wallahi zan azabtar da shi azaba mai tsanani, ko kuma in yanka shi a gaban kowa, ko kuma ya zo min da wata hujja mabayyaniya mai ƙarfi wadda ta sa in ƙyale shi. Fa makatha ghayra ba'id, a wata kira fa makatha ghayra ba'id, fa qala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ana nan alhuda-huda ya zo, bai daɗe ba a garin Saba ta ƙasar Yaman, ya ɗauko labarin rahoton shi, ya zo ya samu Annabi Sulaiman yake cewa na zo maka daga garin Saba bi naba'in, da wani labari sabo, bi naba'in, da wani labari wanda yake baka taɓa jin shi ba, bi naba'in, da wani labari mai girma, bi naba'in, da wani labari wanda yake ɗauke da abu wanda yake abun mamaki. Lafazin annaba labari ne wanda ya cika wa'annan ƙa'idojin guda huɗu. Yaqin kuma labari ne yaqini da sakankancewa da tabbas wanda babu kokonto a kansa. To inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Naga wata mata tana mulkar wasu mutane a garin Saba. Duk abin da ake ba dan adam an bata, tana da zinare, tana da azurfa, sannan walaha arshun azim, tana da gadon mulki wanda yake mai girma sosai. Lokacin da alhuda-huda ya gama duk wa'innan bayanan cewa na samu mutanenta suna bautawa Allah, suna bautawa rana kuma bayan Allah, suna maguzawa ne, suna kaza, suna kaza. Ƙarshe sai Annabi Suleiman ya rubuta takarda, sai ya ce ga yana alhuda-huda ya je ya jefa a fadan Bilkis. Sai aka rubuta a takardan, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Lallai wannan takardan an rubuta ne daga Annabi Sulaiman, kuma Annabi Sulaiman yana fara magana shi da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kada ki min girman kai, ki zo min kina miƙa wuya zuwa gare ni, ni Annabi Suleiman. Lokacin da Balkisu ta ga wannan takardan, me ya faru? Sai ta aika aka kawo ma Annabi, sai ta aiki ɗan saƙo cewa ya je ya kai ma Annabi Suleiman zinare da azurfa. Saboda ita tana da zinare mai yawa, tana da azurfa mai yawa. To a ina ne Annabi Suleiman ya amfani da hankali? A ina ne Annabi Suleiman ya amfani da hankali? Mr. Fuad, muna tare ko?
Ana jin ka, duniya on Cable FM. Bismillah, Sheikh.
A ina ne Annabi Suleiman ya amfani da hankali? Shine da ta kawo mai zinaren nan da azurfa, sai Annabi Suleiman sai ya ce a mayan mata da zinarenta da azurfanta, ka a karɓa. To wannan shine dalilin da ya sa Annabi Suleiman ya samu cin nasara da galaba akan Balkisu. Ya zama duk abin da ta mallaka na mulkinta da zinaranta da azurfanta da mutanenta wanda suke mata biyayya suna binta sai abin da ta je, da katon gadonta wanda duk duniya a lokacin ba wanda yake da irin wannan gadon. Duk abin da ta mallaka sai ya zama kawai ya zama mai arha, bi da wani tsada. Me yasa? Saboda Annabi Suleiman ya yi amfani da hankali wajen mu'amala da Balkis. Inda bai yi amfani da hankali ba, ya sa son zuciya, To da za a waye gari dole sai dai shi Annabi Suleiman ya biyo Balkisu yana kaskantacce, bai isa ita ta bi shi ba. Shi yasa wani mai hikima ya bada wannan labarin a wasu 'yan baitoci, yake cewa: "Atamunnu an abbattani bi atiyatin, kam min nufusin bil ataya ubbidat, fal ardu hatta al ardu in hiya anfaqat hatman sata'khudhu minka ma qad anfaqat. Rafada al hakim hadiyatan fi jawfiha hajatu Balqis al hakimatu uzlifat, fa amaddaha bi khitabihi an tatihi murghamatan aw yati in hiya abtat, fa atathu ta'i'atan tajurru zuyulaha واسترخصت ما كان أغلى ما حوت، جهلت بأن الصرح يكشف ساقها، واستيقنت مكر الملوك فأسلمت، إن اليد السفلى تظل ذليلة من قال أنها قد أفلحت، إني لحي على الفلاح لذو يد عليا وترجو الله فيما أفلحت، الآن اعمل لا تقل سوف غدا، كم من قضايا في غد قد سوفت. Yake cewa: "Atamunnu an abbattani bi atiyatin", yanzu shin kana yi min gori ne? An abbattani bi atiyatin, cewa ka bautar da ni ta hanyar bani kyauta. Ma'ana duk wanda ya ɗauki zinare ko kuɗi ko dala ko pound sterling ya ɗauka ya baka, ka sa hannu ka karɓa, kuma ya baka kyauta, to ya riga ya tashar da kai aiki, ya gama da kai. Kai yanzu ba matsala ba ne. Shi yasa masu mulki da sarauta ba abin da suke so irin su ɗauki kuɗi ko dukiya ko wani abu su baka. Da sun baka sun tayar da kai aiki, ka tashi daga aiki, kai yanzu ba matsala ba ne. Akwai wani philosophy wanda yake cewa, wani philosopher yana cewa duk abin da yake arha to yana da hatsari. Mun fahimta ma, Mr. Fuad? Duk abin da yake arha yana da hatsari. Duk abin da yake arha kawai an baka shine kawai arha, to wannan abin yana da hatsari sosai. To shine shi yasa sai ka yi taka tsantsan, kai yi ƙoƙari duk abin da za a baka ya zama kayi wani aiki ne sannan aka baka, ba wai an baka ba ne a matsayin kyauta. Kam min nufusin bil ataya ubbidat. Me hikimar ne yake cewa so da yawa akwai rayukan da aka bautar da su ta hanyar ɗaukan kyauta a basu. Ana ɗaukan kyauta a basu yau, a basu gobe, a basu jibi, a basu gata, sai aka wayi gari sun zama bayi, an bautar da su ta hanyar wannan kyautar da ake basu. Kam min nufusin bil ataya ubbidat, fal ardu hatta al ardu in hiya anfaqat hatman sata'khudhu minka ma qad anfaqat. Fal ardu, ƙasa da Allah ya halitta wanda muke tafiya a kanta, hatta al ardu, hatta ita kanta ƙasan ma, in hiya anfaqat, idan ta ɗauki ta fitar da shinkafa da taliya da gero da doya ta baka abinci, aka noma abinci a ƙasa, aka girbe, ta fitar da wannan abincin ta baka, hatman wannan dole ne sata'khudhu minka ma qad anfaqat. Kana zama gawa, aka ɗauki gawarka aka haƙa kabari, aka je aka sa gawan a cikin kabari, to ƙasar sai ta ci naman jikinka sakamakon abincin da ta baka, ba za ta yafe maka ba. To in ya zama ƙasa da Allah maɗaukakin sarki ya halicce ta, kuma ita ba ma mutum bace, ba ta da son zuciya, amma kuma in ta baka ba za ta yafe maka ba, in an sa ka a kabari sai ta ci naman jikinka, to babu wani ɗan adam a duniyan nan da zai ɗauka ya baka kuma ya yafe maka. Babu wani ɗan adam a duniyan nan da zai ɗauka ya baka ya ce wai ai kyauta kawai ya baka, ai ba abin da yake son ka mai, ai shikenan. Kuma in ka sa hannu ka ɗauka wannan abin bare zama maka, dole sai ka yi aikin wannan abin, dole dole ne, ko kana so ko baka so. Wani abu ne wanda yake cikin zatin halittar ɗan adam da dabbobi da mutane da duka, hatta ƙasa in ta baka abinci, in aka sa gawanka a cikin ƙasa sai ta koma ta cinye ainihin namanka. Wal ardu hatta al ardu in hiya anfaqat hatman sata'khudhu minka ma qad anfaqat. Rafada al hakimu hadiyatan fi jawfiha. Yace to shi yasa mai hikima Annabi Suleiman da aka kawo mai kyauta sai yayi watsi da ita, sai ya ƙi karɓa. Inda ya yi amfani da son zuciya da kwaɗayi cewa yana son zinare, ai yana son azurfa, ai yana son kuɗin, ai suna da yawa, ya sa hannu ya karɓa, to da shi kenan ya tayar da mulkin shi daga aiki. Ba magana a ce duk duniya shine sarkin da ya fi kowa a lokacin, sai dai a ce duk duniya Balkisu ita ce sarauniya da ta fi kowa a lokacin. Amma sai ya yi watsi da wannan kyautar. Fi jawfi, a wanda a cikin tsakiyar kyautar, hajatu Balkisu hakimati, akwai buƙata ta sarauniya Balkisu mai tsananin hikima, uzlifat, wanda ta matso da wannan kyautar kusa da Annabi Suleiman, kawai ya rage ne ya sa hannu ya ɗauka.
Yana ɗauka shi kenan ta gama da Annabi Suleiman, ya tashi daga matsala. Fa amadda bi khitabihi, sai ya daɗa mata, ya ƙara mata da zancen shi, an ta'atihi, cewa lallai Balkisu duk inda take ta taso daga ƙasar Yaman ta zo wurin Annabi Suleiman, murghamatan, dole tilas ta zo, aw ya'ti in hiya abta'at, ko kuma shi ya zo idan ita ta yi jinkiri. Idan ta yi jinkirin zuwa, to wallahi shi zai zo, kuma zai zo ne da rundunar sojoji na ƙasa da wanda suke kan dawakai da dabbobi da tsuntsaye da suke mai lema a sama da kuma aljanu wanda ita bata da su, gaba ɗaya zai zo da su ya yaƙe ta, kuma ba za ta iya cin nasara ba. Aw ya'ti in hiya abta'at fa'atatu. To yanzu mahallin shahid a nan da nake son kafa hujja da shi shine Annabi Suleiman ya ƙi an san kyautar Balkisu. Me ya amfani da shi a nan? Ba Allah ne ya mai wahayi ya ce kai ya karɓa ba. Ba Allah ne ya mai wahayi ya ce kai ya karɓa ba. Ya yi amfani ne da hankali. Ya yi amfani ne da me? Ya yi amfani ne da hankali. Ya yi amfani ne da hankali. Sai ya ƙi karɓan wannan kyautar saboda yana da masaniya gaba da cewa idan ya ansa wannan kyautar, shikenan yanzu ba maganar ya iya juya sarauniya Bilkis. To kaga anan hankali ya yi amfani. To kenan hankali yana da amfani a cikin shari'ar ma. Akwai inda ake amfani da hankali a wajajen abin da ya shafi alƙalanci, a wajajen shari'a, a wajajen dokoki. Duk wanda ya karatu alƙalanci ya san haka, akwai inda ake amfani da hankali. To amma abin da yake asali da tushe shine Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi hankali ba shi ya halicci ɗan adam ba, Allah ne ya halicci ɗan adam. Da haka Allah ya fi kowa sanin sirrin rayuwar ɗan adam ciki da waje. Don haka idan aya ta zo ko hadisi ya zo, to shi ya kamata a gabatar akan hankali. Hankali kawai shi yana yin lalibe ne a cikin duhu, yana yin hasashe ne. Da haka mai hikima ya ci gaba da cewa fa'atat tayatan tajuru zuyulaha wa sarkhasat ma kana agla ma hawat jahulat bi anna as-sarh yakshifu saqaha. Ta jahilci cewa wannan ɗan ramin da Annabi Suleiman ya sa aka haƙa mai, ya sa ainihin wato ƙarau, ya sa aka sa mai glass, aka sa kifaye da ruwa, wannan zai sa ta yaya ainihin tufafinta. Ta zo da riga wadda ta sake ta rufe kafarta, amma da ta zo shiga fada Annabi Suleiman sai ta ɗauka ƙorama ne wanda ga kifaye tana gani suna yawo a cikin ruwa, kuma ruwa ne wanda yake transparent ruwa ƙar, tana iya gani haccin duwatsun da suke ƙasan ainihin ruwan, tana gani da lu'ulu'u da zinare da azurfan da suke cikin ruwa. To da ta ga wannan sai ta koma kuma sai ta ɗaga tufafinta za ta shiga cikin ruwan. Sai Annabi Sulaiman ya ce mata, ai a saman ruwan akwai ƙarau. Abin da ake kira ƙarau shine glass. Akwai glass a saman ruwan. Ta taka ta ainihin wato zuwa fada Annabi Suleiman. Tana zuwa, wastaiqanat makral muluki fa aslamat, sai ta sami yaƙini da sakankancewa game da makircin sarakuna, fa aslama, sai ta miƙa wuya zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi Suleiman. Innal yada sufla tazallu zalilatan. Ka sani ya kai mai karatu ko mai saurare, hannun da yake karɓa to yana ƙasƙanta ne, ƙasƙanta sosai. Man qala anha annaha qad aflahat, wane ne yake cewa hannun da yake karɓa shine yake samun tsira? Hannun da yake karɓa bai taɓa samun tsira ba a tarihi. Hannun da yake bayarwa shi yake samun tsira. Inni la hayya ala al-falah ila yadin ulya wa tarju Allah fima aflahat fima qaddamat. Lalle ni ina tabbatar da cewa tsira yana tabbatuwa ga hannun da yake bayarwa, kuma yana kwaɗayin Allah ya bashi lada cikin abin da yake gabatarwa. Al'ana i'mal, in mutum za ka yi aiki, ka yi fara yin shi yanzu, kaka ce sai an jima. La taqul sawfa gadan, kaka ce da sannu gobe zan yi, a kaka faɗa haka, yanzu tashi ka fara. Kan min qada'in fi gadin qad suwifat, akwai al'amura da yawa wa'inda aka jinkirta su zuwa gobe, daga nan kuma suka lalace ba a yi su ba. To a shahid, Annabi Suleiman ya yi amfani da hankali. Ƙarshe kuma Annabi Suleiman sai ya samu ainihin cin nasara akan ainihin Balkisu. Kenan babu laifi za a iya amfani da hankali, amma shari'a ita ce take gaba da hankali. To menene dalili akan cewa shari'a ita ce take gaba da hankali? Dalili akan wannan shine A dai kissar Annabi Suleiman ɗin da Balkis, lokacin da Annabi Suleiman ya rubuta mata wasiƙa, Alhuda ya zo ya wurga, sai ta tara fadawanta gaba ɗaya, sai ta karanta musu ainihin wasiƙar. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. To bayan da ta karanta wannan wasiƙar, sai ta tambayi fadawanta, sai ta ce da su, menene za ku iya cewa akan wannan wasiƙar? Me za ku iya cewa? Sai suka ce, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Mu ma'abota ƙarfi ne, muna da ƙarfin tsiya, muna da ƙarfin tsiya. Kowane mutum ɗaya a cikinmu zai iya faɗa da ƙatti majiya ƙarfi guda uku zuwa huɗu. Sannan kuma gashi muna da yawa, sannan kuma ulu ba'sin shadid, sannan mun iya yaƙi, duk wata azaba ta yaƙi, babu wata azaba ta yaƙi wanda bamu da ita. Saboda haka baki da matsala, in ma zai zo ne ya yaƙe ki, to muna nan za mu tsaya, za mu sai da rayuwarmu, za mu kare ki, mu kare masarautarki, mu kare ainihin mutuncinki. To a nan Bilkisu sai ta yi amfani da me? Sai ta yi amfani da ilimi. Abu ne sananne a cikin ilimi, wanda shi kuma ilimi asalin tushen shi daga wahayi yake. Abu ne sananne a ilimi cewa duk wani sarkin da yake cikin masarautar shi sai ya bari wani sarkin ya ɗauko sojoji har ya shigo cikin masarautar, to shi kenan an gama cin wannan sarkin da yaƙi. Da haka za a kama wannan sarkin ne a rusa fadar shi, daga nan shi kenan ya tashi a matsayin sarki. Da haka madadin ta amfani da hankali, wanda wannan hankalin shine abin da fadawan Balkisu suka yi amfani. Duk lokacin da aka ce misali ni yanzu zan yi faɗa da kai, kuma ni na fi ka ƙarfi, ina da ƙarfin tsiya, na fi shekara 40, na kai 43 ko wani abu, kai kuma baka wuce ɗan shekara 18 ko 20 ba, sannan kuma na iya yaƙi sosai, ina da dukkan wata azaba ta yaƙi, kai kuma baka iya yaƙin ba, to babu shakka ni ne zan ci nasara a kanka, kai ba za ka ci nasara a kaina ba. To wannan shine abin da ya sa wato fadawan Bilkisu suka auna, suka ga suna da yawa, suna da ƙarfi, sun iya yaƙi, sun iya kaza, suka ce to ta bari su tunkari Annabi Suleiman, za su ci nasara a kan shi kuma za su yaƙe shi. Amma ta ce musu a'a, innal muluka idza dakhalu qaryatan, ƙa'ida ce ta ilimi, duk sarakuna sun san wannan da shugabanni, lallai duk lokacin da ka bar sarakuna suka shigo cikin alƙaryar da kake mulki, afsaduha, rasi kace-kace da alƙaryar. Sarki mai sanda ta ɗaya, sarki mai sanda ta ɗaya wanda gari ya waye yana kan gadon shi na sarauta, rana ta faɗi yana matsayin bawan da aka kama aka sa mai sarƙa ana kaɗa mai ƙararrawa a kasuwar bayi. Wannan kuma duk ya faru ne a tarihi a lokuta mabambanta, sakamakon sarakunan sun saki jiki, suka bar wasu sarakuna suka shigo masarautarsu da ƙasarsu da rundunar sojoji da makamai. Daga nan sai aka wayi gari an rusa musu sarautarsu. Wa ja'alu a izzata ahliha azilla, duk mutumin da yake mafi ɗaukaka ne a cikin wannan alƙaryar, sarakunan na za su sanya shi ya zama shine mafi kaskanci, za a mai da shi bawa. Wa kadhalika yaf'alun, wannan haka yake tabbatacce a ilimi, haka sarakuna suke aikatawa. To a nan Balkisu ta yi amfani ne da me? Ta yi amfani da ilimi, wanda shine asalin tushen shi yake daga wahayi. Sai ta ƙyala abin da fadawanta suke son ta yi, wanda su kuma suna dogaro ne akan zallar tsurar hankali. To kaga daga nan ne zaka gane cewa duk mutumin da yake gina abubuwa akan zallar hankali, kuma ya ce jama'a mu sa hankali, mu yi hankali, mu sa hankali, mu yi hankali, hankali kaza, kullum shi dai bauta hankali yake, shi dai kawai kullum hankali. To zaka samu wannan lalle zai samu kanshi a cikin halaka, kuma ba zai daɗe ba za a waye gari babu shi a duniya. Amma duk wanda yake amfani da ilimi, komai yana sa ƙa'idoji na ilimi a shari'a, addini, yana koma zuwa ga ayoyi da hadisai da maganganun ma'abota ilimi, yana gabatar da su akan abin da zuciyar shi take so, akan abin da hankalin shi ya nuna mai. To wannan shine yake samun tsira a duniya da ainihin lahira. Ina jin ya kai kusan awa ɗaya, ya ma wuce minti 35 da Malam Mustapha ya bani.
Wato Sheikh Bashir Bello As-Salafi, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato, ka yi bayani da ka saya mashe muka ji wani wanga ran mu bata domin muna cin amfanin wato karatun, amma abin da ya sa ba mu yi disappointed ba, domin na doki mun doki wani mintina kuma kadan mu yi maka wasu tambayoyi ya so a yi muna bayani. Sheikh, kaga batun wannan hankalin ga da kake yi bayani a kan shi da kuma lokacin da ya kamata apply, wani abu ne da ke yana da critical. Mutum ka san lokacin da za ka apply, ka san lokacin da bai apply. In ba haka ban kai shi upside down, abin ya ba da wani ma'ana daban, ko ka je ka taka hakkin wani abun da yake ba neme hankalinka ba. Domin matsalan shine wasu na nan, Sheikh, saboda nuna gwaninta, abin da yake yana nan karara, wurin mai shi ke so ya amfani da hankalin shi. Ka gane, ga abu karara an gaya maka, Allah ya faɗi karara ko manzo Allah ya faɗi karara, she gwanintan na yana ga kaman in ya faɗi shi haka nan ce ya nana ta maganan ne, bari ya zo ya kawo nashi ya bi da shi nan, ya kawo hankalin shi ya yi nan, she ka ga mai shi ya ja kashi kashi mai wari ya hada da maganan nan. Shi ne abin nan. Muna cikin WhatsApp group na Cable FM, sai wani ya ce mini wai Saidina Ali wai bai kuskure. Sai na ce mishi, shin Ubangiji ya faɗi? In Ubangiji Azza wa Jal ya faɗi, ba mu aya karara inda ya fada haka nan. Na farko, in bai ka ce manzo Allah kuma ya yi bayanin wannan, gwada muna karara inda manzo Allah ya faɗi haka nan. Sa'an nan in ka kasa wannan kuma, to Sayyidina Ali mu ba mu san shi da karya ba, ba makaryaci ba ne. Shi yasa ina so ka kawo mini inda shi Sayyidina Ali da kanshi ya ce ni Ali Allah ya halice ni ban kuskure, karara. Kaga wanga anyan garuka she mai ce akwai. To bayan mun buga kusan kwana 3, kowane cikin group ana jira a kawo, da ya kasa bai ya kawo ba, shi ya zo ya ce mini an na doki hankali muka yi tunani mun gane kamar manzo Allah ya faɗi wasu ɓangare shine na wa manzo Allah ya ce shine Ali, Ali ne shi na ya ce kaman inda ya kawo hujjar shi kenan da hankalin shi, in ka apply wannan na gwada kaman to manzo Allah shine Ali, Ali ne kuma manzo Allah, ji manzo Allah in ji shi. Wace yasa in manzo Allah bai kuskure, to Ali kuma bai kuskure. Kaga nan da hankalin shi yayi wannan fahimta, amma ba aya, ba hadisi, ba magana Ali. Irin wannan situation ga yayi amfani da hankalin shi yanda ya kamata ko dai a'a ya ci karo? Sheikh Bashir Bello Salafi, bismillah.
To, assalamu alaikum, Mr. Fuad. Wannan tambayar tana da muhimmanci sosai. Abu na farko, idan mutum ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce, to hadisi ba ɗaya yake da ayoyin Alkur'ani ba. Akwai buƙatar a tantance kuma a tace a tabbatar da cewa lallai ya tabbata wannan hadisin daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai wayanda, wato akwai hadisan da aka yi ma annabi ƙarya, aka ce ya ce kuma bai ma tabbata ya ce din ba. Shi yasa al-Imamu Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jauzi ya rubuta littafi da ya sa mai suna Al-Mawdu'at. Al-Mawdu'at. Sannan ya ƙara rubuta littafi ya sa mai Al-Ilalul Mutanahiya fil Ahadith Wahiya. Al-Ilalul Mutanahiya fil Ahadith Wahiya ya tattaro hadisai ne wanda suke masu rauni da hadisan da suke na ƙarya, ya tattauna ya zuba su a ciki. Daga ciki akwai a cikin al-mawdu'at akwai wannan hadisin cewa manzo Allah ya ce ni ne Ali, Ali kuma shi ni shine ni. Manzo Allah bai faɗi wannan hadisin ba. Yana daga cikin hadisan da ba masu da asali gaba ɗaya, ba su inganta ba. Wannan hadisin bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya je ya karanta littafin al-mawdu'at na al-Imamu Ibn al-Jawzi Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, wanda ya rasu 597. Sannan bayan nan ya karanta littafin Tanzihu Shari'atul Marfu'a an al-Akhbar Shani'atul Mawdu'a na al-Imam Ibn Iraq. Al-Imam Ibn Iraq yana da Tanzihu Shari'atul Marfu'a an al-Akhbar Shani'atul Mawdu'a. Sannan Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani yana da Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a. Sannan al-Imam Ali al-Qari yana da Al-Masnu' fil Ahadith al-Mawdu'.
Abu na gaba shine muƙaddara hadisin ma ya inganta. Sai mu dawo ɓangaren abin da ya shafi hankali. Manzo Allah ya ce ni ne Ali, Ali kuma shi ne ni. Mun fahimta? To a ina ne manzo Allah ya ce Ali baya kuskure? Magana ta tana da ɓangare guda biyu. Akwai maganar da in kai to ga abin da ka faɗa. In yanzu ya ce manzo Allah ya ce Ali baya kuskure, sai a ce to manzo Allah ne faɗa da kanshi ya ce Ali baya kuskure, Sayyidina Ali ibn Abi Talib baya kuskure, ko kuma a'a kai ne ka faɗa ko kai ne ka fahimta? Shi ga abin da ya faɗa, kai ne ka fahimci wannan daga maganar shi. In kai ne ka fahimci wannan daga maganar shi, to kaga yanzu fahimta ka kenan. Kamata ya ka ce ga fahimta ta daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ga fahimta ta, ni fahimta ta daga maganar manzon Allah shine Ali baya, Sayyidina Ali ibn Abi Talib baya kuskure. Sai ka faɗi wannan, to kaga kowa ya san fahimtar ka kenan. Za a iya kuma samun wanda suka fi ka shekaru, suka fi ka ilimi, su kuma su fahimci saɓanin abin da kai kuma ka fahimta. Kuma kaga yanzu fahimtar ka ba ta zama shari'a ko ta zama doka ko ta zama ilimi ba, za ta zama dai wani abu ne wanda kai ka gano kai a karan kanka. To wannan shine amsar da za a iya bashi. A sannan kuma abu na gaba, idan ya ce shi duk da aka bai yarda ba, sai a ce da shi to akwai tsari game da yadda Allah ya tsara halittun shi. Akwai halittun da Allah ya tsara su ba ma sa yin zunubi kuma ba sa kuskure. Wannan haka Allah ya tsara su, su ne mala'iku. Kuma Allah ya sanar da mu a Qur'ani, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa yin ma Allah sabo, kuma duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. La yasbiqunahu bil qawli, hatta magana da furta lafazi mala'iku ba sa yi sai Allah ya ce su yi. Wahum min khashyatihi mushfiqun, mala'iku kullun cikin tsananin tsoron Allah suke saboda sun fi kowa sanin Allah. To kaga mala'iku su wannan ba su da preview, ba su da irada. Mala'iku akwai wanda kawai suna nan suna zagaye Baitul Izza ne wanda yake can sama, wanda yake irin na Ka'aba, dawafi kawai suke. Akwai wanda suna ma Allah sujjada ne kadai, akwai wanda suna ma Allah ruku'u ne kadai, akwai wanda kawai tasbihi suke yin ma Allah. Dan haka ba sa yin sabo. La ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa annasara da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, bal ibadun mukramun, Allah yana da bayi ne masu girma wanda la yasbiqunahu bil qawli, ba sa fara yin magana ko zance sai Allah ya ce su yi, wa hum bi amrihi ya'malun, suna aiki da umarnin Allah madaukakin sarki. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gaban su, ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa taimakon kowa sai wanda Allah ya yarda su taimake shi sannan su taimake shi. Wa hum min khashyati mushfiqun, mala'ikun nan kullun suna cikin tsoron Allah ne. To wannan halittar mala'iku kenan. Sannan kuma akwai halittar da suke suna saba ma Allah kuma suna ma Allah biyayya, su ne mutane da aljanu. Su wannan suna saba ma Allah kuma suna ma Allah biyayya, suna da damar su iya saba ma Allah, suna da damar su iya ma Allah madaukakin sarki biyayya. Wannan ɓangaren mutane kenan da aljanu. Sannan akwai kuma cikin mutane wanda Allah ya zaɓe su, wanda su ba sa sabo saboda Allah madaukakin sarki yana musu wahayi, komai da wahayi suke yi, amma ba a rasa su da kuskure. Za su iya yin kuskure, ba wai sabo ba, za su iya yin kuskure. Mun fahimta? Su ne annabawa. Shi yasa daga cikin annabawa akwai wanda an samu sun yi kuskure kuma sun dawo sun yi ma Allah, kamar annabi Adam an ce kai ya ci itaciya, ya ci, kuma daga nan Allah ya sauke shi a aljanna. Daga baya kuma ya roki Allah gafara, Allah ya gafarta masa. Wanda kuma shi annabi Adam shine asalin kaka da tushen duk wani ɗan adam, photocopy ne na annabi Adam. Da haka yanzu in ka ce da Sayyidina Ali ibn Abi Talib baya kuskure, wannan ya ma saba ma hatta asalin halitta ta ɗan adam. Annabi Adam ma shi da karan kanshi Allah madaukakin sarki ya bashi umarni kai ya ci itaciya, ya zo kuma ya ci itaciyan, kuma ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta masa. To haka shi ma Annabi Musa alaihi salam, akwai ɗaya daga cikin fadar Fir'auna wanda ya kashe shi.
Fa kazahu Musa faqada alai. Nan da na Annabi Musa ya sa hannu ya bige shi, ya faɗi ya mutu. Ya gudun ma Fir'auna da sauran abubuwan da shi sa ranar alkiyama in aka zo hadisu shafa, aka zo aka nemi Annabi Musa ya je roƙi Allah ya mutane hisabi, zai ce ya saba ma Allah, ya yi kisa, ya kashe ɗaya daga cikin fadawan Fir'auna. Haka Annabi Isa alaihi salam, mutanen shi suna cewa shi Allah ne. Haka Annabi Ibrahim ya sara gunki kuma ya ce shi ba shi ba ne, ya ga kisan nan mai tsawo a cikin Suratul Anbiya. Da sauran abubuwa wanda ɗaya daga cikin sarakunan ƙasar Sham ya tambayi Annabi Ibrahim cewa matar shi ce, ya ce ba matar shi bace, ya uwar shi ce. To kaga kuma ya faɗi abin da yake ba haka yake ba. To duk waɗannan abubuwan suna nan. Daka cewa wane baya kuskure, abu na farko da za a tambaye shi cewa shin wani malami daga cikin malaman ku ya faɗa, ko kuma a'a kai ne ka faɗa, ko shi hadisin ne ya faɗa? To wannan yana da kyau a tambaye shi ya faɗa. In ya ce hadisin ne, sai a ce to kawo. In ya kawo hadisin, sai a ce to ai a cikin hadisin ba mu ga maganar ba. Ita ma hadisin abin da ya faɗa daban, kai kuma yanzu abin da kake faɗa daban. Kaga kuma a haka zai sa ba za mu fahimce ka ba.
Gaskiya ne. A aiki ya sami malamin na, ya kamata ya shirya wuta, aiki ya same shi. Yana cikin WhatsApp group na Cable FM. Wannan bayanin Sheikh wato Bashir ya kai gare shi, a shiga kunni shi. A shi hadisi nan da ya kawo ma bai inganta ba. Na farko kenan. Wurin na ma maganar shi ya samu flat tire, motan bai tafiya kenan, shi ya je ya nemo wani hadisi mai ƙarfi. To Sheikh, wato akwai wani bawan Allah da ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji wannan bawan Allah, shi kuma ni da shi mun yi gadama ƙwarai, wai Kur'ani mai girman ga, wai manzo Allah ya an sauko mishi da shi ya kawo, amma kusan 80% Kur'ani bai yi bayani kai ba, ya wai kamar 20% ne kawai ya faffasa. Sai sa dole ne malamai su doki hankalinsu da sauran zurfin tunaninsu su yi sauran bincike nan su gane ma'anan sauran 80% nan. Ni kuma na ce mishi kaman ba kan da za a yi a zo a ce muna manzan Allah 20% ya yi bayani, sauran ya sauko da shi ne, wai bai jima ba shi ya wuce. Na ce sam sam sam, domin kafin manzan Allah ya bar duniya ya tattara al'umma, ya ce ya gama aikin ko bai gama ba, kun ci shaida? Suka ce eh, sun ci shaida, ba abin da ka bar. To yanzu kuma ya za a ce wai ya bar wani abu? Malaman nan su suke wannan, amma 80% ke da wai 20% yi. Wannan magana ga gaskiya ne, Sheikh Bello? A muna bayani.
Ita wannan maganar da ya faɗa magana ce wadda take ba haka take ba, sakamakon tana da girma kuma tana da hatsari, don idan ma yana sane ya faɗe ta, za ta iya ja mai matsala a imanin shi, domin kamar yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Magana ce mai hatsari, kamar yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba, 20% ne ya yi bayani, sauran kuma bai yi bayani ba, me yasa bai yi bayani ba? Ya ɓoye ilimi ne yasa bai yi bayani ba, ko a'a bai sani ba ne?
Subhanallah.
Da haka ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai bai sani ba shi yasa bai yi bayani ba, sai bari ku da malaman ku in sun zo daga baya su ne za su zo su sa ilimin su wanda ya fi ilimin shi annabin da Allah ya aiko, sai su gano abin da shi bai sani ba, sai su ma mutane bayani da hankalinsu. Ko kuma a'a ya sani amma kuma sai ya ƙi yin bayanin, sai ya ɓoye. To yanzu wanne ne zai ɗauka a ciki? Kuma duk wanda ya ɗauka a ciki zai fitar da shi musulunci. Duk wanda ya ɗauka a ciki ya furta, to ya fita musulunci. Amma ba a fitar da mutum musulunci ko ya yi abin da zai fitar da shi sai an kafa mai hujja, sai ya zama ya tabbata yana da ilimi, ya san me yake yi da sauransu, bai zama a ƙauye. Akwai ka'idoji na kafirta mutum gaskiya, ba haka kawai za a ce mutum ya kafirta ba. Za ka iya abin da tabbas ya fitar da kai musulunci, amma ba za a kafirta ka ba. Sai ya zama baya zama a ƙauye inda babu malamai, kuma bai da wani tawili da ya yi, kuma yana da ilimi, ya san abin da yake a kai, ga yadda abin yake, malamai sun mai bayani, ya gane da kyau, amma ya faɗi wannan kalma mai muni, to za ta fitar da shi musulunci. Kuma an ta fitar da shi gaba ɗaya, hukuncin musulunci ba zai gudana a kan shi ba.
Ba za a tsaya akan gawan shi a mai sallah ba, ba za a ba shi aure ba, ba za a aura daga gare shi ba, da sauran abubuwa da yawa. Da haka idan zan yi bayanin wannan in details, Al-Imam Ibn Qutayba ad-Dinawari ya rubuta littafi mai suna At-Tafsir wal Mufassirun. Da Allah ina son duk masu saurare na, duk littafin da na faɗa su dinga zuwa suna dubawa. Al-Imam Ibn Qutayba ad-Dinawari ya rubuta littafi At-Tafsir wal Mufassirun. Mas'alar farko da ya fara tattauna a wannan littafin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai bayanin dukkanin ma'anonin Alqur'ani gaba ɗaya, tun daga Qur'ani suratul Fatiha zuwa min aljannati wan nas. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba. Komai manzon Allah ya bayani, kowace aya manzon Allah ya bayanin ta cikin Alqur'ani. Sai dai bayanin ya sha bamban. Wannan maganar da Ibn Qutayba ya a cikin At-Tafsir wal Mufassirun, Abu Muhammad, Ibn Taymiyyah ya ƙara maimaita shi a cikin littafin shi mai suna Usulut Tafsir. Usulut Tafsir, akwai usulun fi tafsir, sannan akwai usulut tafsir. Usulun fi tafsir littafi na Allamatul Jazira Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Wannan littafi ne akan ulumul Qur'an. Amma usulut tafsir shi yana magana ne akan tafsirin Alqur'ani shi a karan kansa. Manzo Allah ya fassara masahabbai Alqur'ani tun daga farkon Alqur'ani har zuwa ƙarshen Alqur'ani. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan manzan, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan baka isar ba, to baka ainihin a isar da manzancinka ba. Allah zai baka cikakken kariya daga cutar mutane. Da haka manzo Allah ya isar da, kamar yadda manzo Allah ya isar da lafuzan Alqur'ani, haka manzon Allah kuma ya isar da ma'anonin Alqur'ani da saƙon da Alqur'ani yake ɗauke da shi. Ibn Taymiyyah ya yi wannan bayani a cikin littafin shi Alqa'idatul Murrakishiyya, wanda Marrakesh ɗin wani gari ne a Al-Maghrib, Maghrib al-Arab. Lokacin da yake ƙasar Masar aka mai tambaya da take da alaka da wannan, ya rubuta ainihin ya bada amsar wannan tambayar mai tsawo, a inda ya tattauna akan wannan matsalar. Ita ce asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi wanda yake cewa akwai ɓangarorin da manzon Allah bai bayani ba, da ni da shi bamu da jayayya akan manzon Allah ya isar da saƙon lafazin Alƙur'ani. Ma'ana dukkanin ayoyin Alƙur'ani da suran da suke cikin Ƙur'ani, manzon Allah yadda mala'ika Jibril ya koya mai haka shi ma ya zauna ya koyar da sahabbai. Bamu da jayayya ni da shi akan haka. To shin tsakanin lafuzan ayoyin Alƙur'ani da ma'anar ayoyin Alƙur'ani, ma'ana saƙon da ayoyin suke ɗauke da shi, wanne ne ya fi muhimmanci? Yanzu misali, Mr. Fuad, idan kana da yaro sai ka ce mai, "Miƙo min wancan takalmin." Yanzu gashi lafazin "miƙo min takalmi" ya shiga kunnen shi, ya ji lafazin kuma ya kiyaye lafazin, amma kuma sai bai fahimci ma'anar da lafuzan suke ɗauke da shi ba. Sai bai fahimci ma'anar da lafuzan yake ɗauke da shi ba, sai ya ɗauki tsintsiya sai ya miƙo ma. Shi dai kawai ya ji an ce miƙo, amma bai fahimci me ake nufi da takalmi, bai fahimci ma'anar takalmi ba. Yanzu wannan a lafazin da aka faɗan mai yana da amfani gare shi ko bai da shi?
Na'am.
Ya zama bai da amfani kenan. Domin saƙon da lafazin takalmi yake ɗauke da shi ya fi muhimmanci fiye da wa'innan harufan na takalmi Takalmi. Saƙon ya fi muhimmanci fiye da harufan. Su harufan suna ɗauke da saƙon ne, kuma saƙon ne ake son yaron ya fahimta don ya miƙo takalmin. Mun fahimta? Yawwa, saƙon ake son yaron ya fahimta don ya miƙo takalmin. Shi yasa aka ce miƙo mana takalmi. To in ya fahimci saƙon me ake nufi da takalmi, yaya takalmin yake, duk ya fahimci wannan. To shi dama ake son ya fahimta, ba wai iya wa'innan harufan ba. Da haka yanzu idan mutum ya zo ya ce akwai 80% na Alkur'ani da manzo Allah bai yi bayani ba, kawai lafazin ne ya zo ya karanta, to wannan fa ya faɗi magana mai girman da za ta iya fitar da shi musulunci, kamar yadda na fara yin shimfiɗa farko. Kuma Wannan yana nuna a manzan Allah kenan yanzu ya yi aikin da bai da amfani. Inda za mu faɗa ne a haƙƙin wani, sai mu ce ya yi aikin banza, ya yi aikin da bai da amfani, don ya ɗauko lafazi kawai ya kama mutane, amma asalin saƙon da lafazin yake ɗauke da shi, wanda shine message ɗin, bai yi ma mutane bayani ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai cikin duhu game da ayoyin Alƙur'ani ba. Shi yasa Ibnu Qutayba ad-Dinawari a cikin At-Tafsir wal Mufassirun ya yi fara buɗe wannan littafin nashi da wannan matsalar cewa manzo Allah ya masa sahabbai bayanin Alƙur'ani gaba ɗaya. Al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, wanda ya rasu 261, an fi shi 204, wasu kuma suka ce 206, kamar yadda Ibn Salah al-Shahrazuri Abu Amr ya kawo a cikin Siyanatu Sahih Muslim min al-Ikhlal wal Ghalat, wanda shi kuma ya samu daga al-Imam Abu Ahmad al-Hakim an-Naisaburi, malamin al-Imam Abu Abdullah ibn al-Bayyi sahib al-Mustadrak. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi da aka tambayi Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, as-Siddiqatu binti Siddiq, aka ce mata yaya ɗabi'un manzon Allah yake, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Gaba ɗaya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Alqur'ani. Haka al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf ya fitar da wannan hadisin daga Aisha, haka al-Imam Ahmad a cikin Musnad. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa sahabbai Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani, ya musu tafsiri a cikin hadisai, sannan kuma ya fassara musu wasu ayoyin a aikace, ya fassara musu ayoyin a aikace, kuma sun fahimta fahimta mai kyau. Shi sannan ya ainihin karantar da wasu daga cikin sahabbai wasu ayoyi, sun samu wasu ma'lumat na wasu ayoyi na tafsirin su wanda wasu sahabbai ba samu ba. Shi yasa wanda ya fi kowa iya tafsirin Alqur'ani, Abdullahi ibn Abbas, habrul umma ko bahrul umma da ana faɗa, ya dinga bin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da sauran manyan sahabbai da Sayyidina Usman, yana zuwa wajen su yana koyon tafsirin ayoyin Alqur'ani, yana tambayan su aya kaza ya fassara ta yake, me manzon Allah ya ce akan aya kaza, wuri kaza me manzon Allah ya faɗa. Shi yasa Muhammad ibn Jarir, wanda ya rasu 311, Abu Ja'far at-Tabari a cikin tafsirin Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an ya kawo ayoyin Alqur'ani, yayi tafsirin su ne da hadisan manzon Allah kuma da fassarar sahabbai da fassarar almajiran sahabbai, da haka ya fassara Alqur'ani gaba ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Muhammad ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari. Haka al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa. To da haka cewa wai manzon Allah bai yi ba, wannan magana magana ce wadda ainihin bata da asali kuma bata da tushe. Ga hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim wanda manzon Allah a Hajjatul Wada, na ji ma kai ma ka kawo shi, manzon Allah ya tambayi mutanen duniya gaba ɗaya a lokacin, ya tambaye su cewa shin na isar da saƙon da Allah ya aiko ni? Aka ce eh, ka isar. Manzo Allah ya nuna yatsa shi sama, ya nuna mutane, ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida cewa na isar da saƙon. Saƙon yake cewa ya isar, ba wai lafazin ayoyin ba. Wanda kuma Ƙur'ani yana ɗauke da saƙo ne, ba wai lafazi kawai da harufa Ƙur'ani yake ɗauke da shi ba. To wannan shine shi yasa ma hatta sahabbai kullum ƙoƙarin su su fahimci ma'anar ayoyin, su kuma munafukai kullum ba abin da ya dame su, su dai kawai su ji me manzon Allah ya faɗa. Ga nan Allah yana faɗan mana wannan a cikin Suratul Qital, Suratul Muhammad, inda Allah yake cewa wa minhum man yastami'u ilaik. Daga cikin su akwai wanda suke sa kunnen su suna ta ƙoƙarin su saurari abin da kake faɗa, su fahimci me kake cewa. Hatta idza kharaju min indika, har sai an samu sahabbai sun fito daga wajenka sun fahimci abin da ka faɗa. Qalu lil ladina utul ilma, sai su faɗa, sai su ce ma wanda Allah ya ba su ilimi, su ne sahabbai, ma za qala anifa, wai yanzu yanzun nan da kuka fito daga wurin Annabi Muhammad menene ya faɗa ne, menene ya faɗa? Saboda su fahimtar saƙon ayoyin bai dame su ba, bai dame su ba. Sahabbai ne fahimtar saƙon ayoyin ya dame su da ma'anonin, shi yasa kullum suna zuwa wurin manzon Allah su fahimta. Su kuma munafukai suna waje, sai in sahabbai sun fito ne sai su dinga cewa me ya faɗa ne, me ya ce ne, dan bai dame su ba. To wannan shine insha Allah.
Allah saka da alkhairi. Ga final question da zan yi maka, sannan kai kuma ka samu ka huta. In Allah da Juma'a, kowane Juma'a in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, a Sheikh wato Bashir Bello Salafi ya kasance tare da mu on Qibla FM. Sheikh, me yasa wato wannan tambaya kuma na san ka san yadda zaka handle shi. In manzo Allah ya yi bayani abin da yake ya gano musulunci, me yasa an aka yi ma maluma tambaya sha samu bayani daban-daban kuma bakin su ba samu bayani ɗaya? Me yasa haka? Abin yana shige muna duhu. Bismillah.
To, idan aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya faɗi hukunci cewa kada a yi kaza ko a yi kaza. To, abin da yasa ake samun saɓani, saboda shi saɓani wani abu ne wanda yake cikin tsarin halittar ɗan adam. Ɗan adam ba zai taɓa haɗuwa akan abu ɗaya ba. ‘Ya'yan annabi Adam ba su taɓa haɗuwa akan abu ɗaya ba. Dole wani in ya faɗi kaza, wani zai ce a ni kaza na fahimta, ni kaza. Da haka za a dinga samun saɓani. Kamar yadda Allah yake cewa la yazaluna mukhtalifin, ba za su kushe ba suna sassaɓawa da juna, illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Allah ya ma rahma. Wanda Allah ya ma rahma ya ji kansu. A ƙarshen suratu Hud Allah ya ce su ne kaɗai suke haɗuwa akan kalma ɗaya, su ne kawai suke aje ra'ayi da son zuciya, sai su riƙe hadisai, su riƙe ayoyin Alƙur'ani, su ce kawai mu yanzu ba wani son zuciyan da kowa zai kawo, mu haƙura mu ba abin da Allah ya ce, mu ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu ba abin da almajiran manzon Allah suke akai. To wa'annan su ne wanda Allah ya marahma. Amma wanda Allah bai marahama ba kullum suna cikin saɓani, saboda in saɓani yayi yawa to zaka samu babu tsoron Allah a ciki, kuma akwai ƙoƙarin kare kai. Mutum yana ƙoƙarin ya kare kanshi ne yanzu da kare ra'ayin shi, shi abin da ya gani sai ya kare shi ko da shi ne bai da gaskiya. To wannan shine yake sa sai kaga yana ta saɓawa da mutane, sai a yi ta samun saɓani, wancan ya saɓani da wancan, wancan ya saɓani da wannan, saboda an saki igiya ɗaya. Me dalili akan wannan? Muka koma Suratu Ali Imran, za mu ji Allah yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, ku yi riko da igiyar Allah madaukakin sarki, kada ku rarraba. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. To a nan malamai sai suka ce duk idan al'umma ta ji tsoron Allah to za ta haɗu akan abu ɗaya, za a samu ƙarancin saɓani. Su ma malaman idan da kowa zai ji tsoron Allah, duk abin da mutum zai faɗa, to kaka zo ka ce ai malam wane ya ce, su wane sun ce, a'a, gaya mana me Allah ya ce, gaya mana me manzon Allah ya ce, to gaya mana me almajiran manzon Allah suka ce, wanda su ne manzon Allah ya koyar da su musulunci, yi mana bayani, to sai mu tsaya akan wannan.
Na'am.
Ra'ayinka da son zuciyarka ka ji.
Na'am. Na magyara sai your networking shi na break. Sheikh Bashir Bello As-Salafi shi ke tare da mu on Qibla FM. Ya kusa land. Na bismillah Sheikh. Na'am.
Allah, to dukan malamai za su haɗu kan abu ɗaya. Malami ne wanda kuma ba zai yi a saba ma ra'ayin shi ba. Da haka mutane ma ina kiransu su bi wannan malamin, kar su saba ma ra'ayin shi, ko da kuwa ra'ayin shi ya saba da na manzon Allah. To kaga dole a samu saɓani. Wani kuma zai ce a'a, ni na riga na faɗi wannan magana, kuma yanzu ina janyewa mabiyana za su ga cewa na faɗo, na rushe, yanzu ban da ilimi, ban da kaza. Saboda haka dole duk yadda zan yi sai na je na ta yin jayayya, ina musu, ina cewa wani jahili, wani kaza, saboda mabiya na su gane ai ni ne mai ilimi, ni ne kaza, ko da ni ne wannan gaskiya. Kaga ya koma yanzu personality ne ake karewa.
Gaskiya ne.
An tashi kare addini. To duk wannan shine yake kawo malamai su ta yin saɓani, su ta yin saɓani. Amma asali yadda ka'idar take a ilimin shari'a, ilimin usul, wanda ilimin nan gaskiya duk wanda bai da shi ba zai taɓa zama malami ba. Ko da mutanen gari sun ce shehin malami ne, suna mai rawani da sauransu, to wallahi fanko yake da ya zo gaban malamai sai ya yi zufa.
Ilimin usul akwai abin da ake kira annas, akwai abin da ake kira az-zahir, akwai abin da ake kira al-mu'awwal. A babin tauhidi da aqida wannan dama babu saɓani. Shi yasa sahabbai ba su taɓa yin saɓani akan tauhidi da aqida ba. Wannan wata rana kila za mu zo mu tattauna akan wannan mawdu'i mai zaman kanshi. Amma a babin fiqhu, hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah ya faɗi magana, to sukan iya yin saɓani a tsakaninsu. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da su gaba ɗaya. Misali, lokacin da aka yaƙin Ghazwatul Khandaq, Ghazwatul Ahzab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa la yusalliyanna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗaya daga cikin ku ya yi sallar la'asar sai a unguwar Banu Quraiza, kuma unguwar tana da nisa sosai daga garin Madina. Wasu daga cikin sahabbai sai suka tsaya akan hanya suka yi sallar la'asar saboda tsoron kafin su kai unguwar Banu Quraiza rana ta faɗi. Wasu kuma sai suka ƙi yadda su tsaya, tun da dai manzon Allah sun sama ya ce ka ai sallah sai a Banu Quraiza, suka ci gaba da tafiya sai da suka kai Banu Quraiza, lokacin kuma lokacin sallar ta wuce, suka yi sallar su a lokacin. Da suka dawo gida aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya shiru, bai soki wanda suka yi akan hanya ba, bai soki kuma wanda suka yi ainihin a Banu Quraiza ba. To anan ne malamai suke kawo cewa kenan sahabbai ma Annabi yakan iya faɗin abu amma sai su yi saɓani a tsakaninsu, wanda wannan saɓanin ba saɓani ne na kishiyantar juna ba. Misali yanzu ni in na ce Allah yana sama, me dalili? Na ce gashi nan Allah da kanshi ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, Allah marinjayi ne yana sama da bayan shi. Duk abin da kuma ba Allah ba bawan Allah ne. Sama da ƙasa da halittu da mala'iku da komai bayan Allah ne, Allah kuma ya ce shi yana sama da su. To sai wani ya zo ya ce Allah yana ko'ina, shi baya sama. To kaga na an fara samun saɓani. To irin wannan saɓanin shi ake kira ikhtilafu tabad, saɓani wanda yake kishiyantar juna. Ni ina cewa Allah yana sama, shi kuma yana cewa Allah baya sama. Kaga yana faɗin opposite na abin da nake faɗa, yana kishiyanta na. Mun fahimta? Amma akwai ikhtilafu tanawwu, saɓani wanda kawai kalmominmu ne suka zama ba ɗaya ba, amma kusan duk abu ɗaya muke faɗi. Wannan hatta sahabbai ma an samu wannan a cikinsu. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, bi hablillahi hablullah, ku yi rugo da igiyar Allah. Sahabbai da yawa sun fassara fassara kala kala. Wasu sun ce igiyar Allah shine musulunci, igiyar Allah tauhidi, igiyar Allah kalmar shahada, igiyar Allah kalimatul ikhlas, igiyar Allah sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu Abdullahi ibn Abbas, an samu Abdullahi ibn Mas'ud, an samu Makhul Shami, su al-Imam Sha'abi, Sa'id ibn Jubair, duk wa'annan sahabban an samu sun kawo fassara, su Qatada ibn Di'ama Sadusi al-Basri, su Makhul Shami da sauran manyan malaman tafsiri. To kaga wannan saɓani ne wanda duk yana kaiwa zuwa ga abu ɗaya. Dan wanda ya riko da musulunci, to ai baka zama musulmi sai ka kalmar shahada. Haka wanda ya kalmar shahada ya riko da ita, shi kuma zai shiga musulunci. Da haka idan wannan sahabin ya ce kalmar shahada ake nufi, wannan ya ce musulunci, saɓani ne wanda baya warware juna, ba opposite bane, baya kishiyantar juna. Saboda haka ikhtilafu tanawwu ne, wannan babu laifi a kai. Yawwa, wannan sahabbai ma ana suna yi. Amma wanda zai zo ya ce misali kamar topic ɗin da ake yin magana yanzu a media a kai, shin shugabanni za a yi musu inkari a bayyane ko ba za a yi ba? Wannan sai zo ya ce ai za a yi, wannan ya ce ba za a yi ba. To kaga wannan saɓani ne da yake kinshiyatar juna. To irin shi ne sahabbai ba sa yi, kuma irin wannan in ma an samu sun yi, zaka samu bai fi ƙwaya ɗaya ba ne ko biyu. Amma ba sa yi, kullum kansa a haɗe yake a babin abin da ya shafi fikihu da ainihin shari'a. Wani kuma saɓanin yana faruwa ne sakamakon ƙarancin ilimi gaskiya. Wani ana gani malami ne ko da sauransu, amma kuma yana da ƙarancin wasu ilimin da ya kamata a ce ya sani, kuma ilimin nan suna da muhimmanci, za su haska mai ya ƙara sanin shari'a sosai, amma bai sani ba, kuma bai yadda bai sani ba, shi yana ganin a matsayin shi ya san komai. To wannan sai ya sa ya zo yadda zai faɗa abu daban, yadda kuma wani malamin kuma mai ilimi ɗan uwan shi zai faɗa daban, sai a ce to an samu saɓani.
Bancin kuma fault ɗin daga wajen shi ne, shine bai tsaya ya ci gaba da dagewa wajen karatu, ya ƙara bin malamai, ya samu ma'lumat da abubuwa da yawa na ilimi wanda za su taimake shi ya ƙara fahimtar shari'a da kyau ba. To duk wannan yana sa a samu saɓani. Sannan kuma akwai son zuciya. Wani kawai zai ce malam wani ya ce kaza, wallahi ni dole sai na faɗi abin da yake saɓanin abin da ya faɗa, kawai saboda ina neman in samu publicity ko popularity ko wani abu da irin wannan. To duk wa'innan abubuwan suna kawo saɓani, suna kawo sa. Amma inda kowa zai ji tsoron Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran, wa atismu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, a riƙe abin da yake shine daidai, to shikenan kowa za a zama babu saɓani. Sannan kuma akwai bambancin masharab. Masharab, misali ni yanzu da nake magana ina bin tsari da manhaji ne na annubuwa, na annabta. Shi menene manhajin annabta? Ina duba ne in ga ya annabi yayi, sai in yi ƙoƙari in yadda annabi yayi. Duk wanda zai zo ya ce min umbuwa ne ko umbuwa ne, zan ce mai ya buɗe min Qur'ani ya nuna min inda aka ce abu wannan. Babu. Buɗe min hadisi ya nuna min, babu. To ya kake son in yi abin da zai zama deluded fantasy? Ya kake son in yi abin da zai zama bayi da tushe, bayi da asali? To ba zan yi ba. To kaga wani kuma za ka samu shi kuma shi irin tsarin da yake bi shine shi kawai akwai wani babban malami ne wanda ya riko da shi. Duk abin da malamin nan ya ce, to shi yana kan abin. In malamin bai ce ba, shi kuma gaskiya ba ruwan shi. Ko da kuwa gashi za a ce annabi ya ce, zai ce a dai koma wurin wancan malamin, shi na malamin zai bi, ba ruwan shi da na annabi. Amma kuma inda za a taba shi, zai ce wallahi ya fi kowa san annabi.
Unbelievable. Unbelievable.
Yawwa, to kaga, aha, to kaga irin wannan akwai. Akwai kuma wanda shi kuma zai ce a shi mazhaba yake bi, shi Maliki school of thought nan yake bi, shi mazhaba yake bi. Saboda haka abin da mazhaba ta ce, to shi yana kan abin nan. Ko da akwai hadisin da ya saba ma mazhaba, zai ce a shi dai kawai ya fi mazhaba, kawai mazhaba. So duk irin wa'annan su ne suke ƙara kawo saɓani. Mazhaba ba inda aka ce ka bi mazhaba, manzo Allah aka ce ka bi. Mazhaba ita a karan kanta ba shari'a ba ce. To duk irin wa'annan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce a kowa a aje son zuciya da ra'ayi, a koma a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, a bi sahabbansa, a bi ayoyin Alqur'ani, a bi ilimi, a yi tsaya a yi addini da kyau yadda za a je lahira lafiya lau, babu wani ainihin yawan saɓani. To kuma a ƙarshe kuma daga cikin abin da nake son in faɗa shine akwai sickness da yake kama mutane. Kuma wannan sickness ɗin ko da a cikin gidanka ne, Mr. Fuad, zai iya kama wani. Shi yasa sai ka zama ka sa ido sosai.
Allah kai shi can can nisa. Masha Allah.
To Allah kai shi nesa. Sickness ɗin ba wani mai girma ba ne. Misali yanzu idan mutum ya zama shi a rayuwar shi, in aka ka kalli rayuwar shi da kyau, zaka ga kullum cikin faɗa yake yi. Ko a unguwarku ne kila ya samu wani wanda yau ya damba da wancan, gobe ya faɗa da wancan, jibi ya faɗa da wancan, to abin zai zo ya zama mai habit. Zai zama abu ne wanda yake yi kullum, ya zama mai ɗabi'a, ya zama hali. To ya kamu da wannan sickness ɗin. In ma aka yi kwanaki bai faɗa ba, sai ya nemi wani da faɗa, ya yi faɗa da shi sannan ya ji daɗi. Irin wannan akwai malaman da suke da irin wannan sickness ɗin psychologically. In ka zauna ka kalli rayuwarsu, zaka ga kullum cikin fitina suke da bala'i da mutane. Wani yau su faɗa da wancan, gobe su rikici da wancan, gata su rugu-rugu da wancan, citta su kaza. Za ka ga baka samun su one month, full one month sun zauna kawai ba su da komai, sai dai su ta karantar da mutane ilimi ba tare da sun yi fitina da wani ba. Ba ka taɓa samun wannan ba. Full one month ba ka samu ba. To wannan sun samu sickness. Manzo Allah ya ba haka ya ba, haka manzo Allah ya cikin da'awar shi haka yayi, ko zaunawa ya karantar da sahabbai, sai da ya shekara 13 yana karantarwa, sannan ya zo kuma ya ƙara shekara 10 yana karantarwa. Kuma karantar wannan ta fi yawa ko a Ƙur'ani, a cikin Ƙur'ani, manhajin Ƙur'ani, karantar da fikihu da shari'a da hukunce-hukunce da tarihin annabawa da tauhidi da aƙida, karantar da su sosai, a koyar da kai ka san kaza game da Allah, ka san kaza game da annabawa, game da ranar kiyama. Wannan ya fi yawa fiye da yin raddi.
Fiye da an yi ma mushrikai raddi, an yi ma wancan raddi, an yi ma wancan raddi. Karantarwa da ilimi ya fi a Qur'ani fiye da wancan.
Gaskiya ne.
To duk wani wanda yake son ya yi succeeding a matsayin shi na preacher, Islamic preacher, to ya zauna ya tsara da'awar shi wajen ilmantar da mutane da koyar da su sallah, alwala, karantar da su ilimi, ya ɗaura su akan ilimi. To shine yana gina su kenan, yana gina da'awa. Amma duk wanda ya gina da'awar shi akan shi yana son ya rusa wancan, ya ma wancan raddi, ya rusa wancan, ya ma wancan raddi, in ma ya yi achieving ya rusa ɗin, to ai ba abin da ya yi, don shi bai gina komai ba.
Gaskiya ne.
In kuma bai rusa ba kuma ya asara, ya yi asaran time ɗin shi, kuma sannan kuma ya zo shi bai gina komai ba. So duk wa'annan abubuwa, akwai irin wa'annan sickness ɗin da suke kama mutane. To dole sai mutum ya yi taka tsantsan, duk komai a dinga yin shi sai ya zama ana yin shi ne in akwai buƙata, an ba buƙata kuma sai a bar shi, sai a yi abin da ya fi dacewa. Shi yasa kaga ko a Najeriya malaman sunna da suka fi kowa tasiri sun zauna sun ta karantarwa ne, irin su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wanda ya kafa Izala, da sauransu. Shugaban Izala na farko almajirin shi ne Sheikh Sama'ila Idris. To zauna yi ta karantarwa, yi ta karantarwa. Irin su Sheikh Jafar, zaka ga karatunsu da yawa. Sheikh Albani, karatunsu da yawa wanda suke yi. Sheikh Albani yakan karantar tun daga safe 6 na asuba ya ta karatu har zuwa 11 na dare.
Wow.
Yana karatu, yana karantarwa.
Dedication.
Ya karantar da wancan. Yi to ya kuma duka cikin kwanaki 7 nan kullum karantarwa ne. So a zauna a yi koyar da mutane ilimi, su sami ilimi is more important than a dinga yawan arguments. Wani lokaci yawan arguments ɗin yana sa mutane su kansu zama confused, su ma kasa gane wane ne ma za su bi. To sai ya zama ba achieving komai ba. So akwai irin wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai, Sheikh wato Bashir Bello As-Salafi. Domin mun san dai in aka ce maka Sheikh Bashir, to ka san kaman kafin Bashir nan akwai Muhammad kenan. Haka ne ko ba haka ba ne, Sheikh?
Eh, to gaskiya dai ni sunana ba wa.
Aka san wato Bashir nan cikin so inda sunan ya fito, ka san an ka ce maka wannan sunan duka, ka san kaman yana cikin wannan na manzan Allah nan, shi sa cikin wannan sunan ya fito. Shi sa na ce akwai Muhammad na wurin, ko an faɗi maka ko ba faɗi ba, asalin sunan da ka duba ka san kamar suna ne mai nauyi, mai albarka. Wato Sheikh Bashir Bello As-Salafi, in Allah da kowane ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya ya kasance tare da mu on Qibla FM. Sunan wannan episode kuma na cire yana nan, amma next wato shirinmu za mu fito da shiri sunan nan, domin ya kamata Sheikh ya ji sannan in tofa ma duniya su ji, domin ka san ba ko menene mutum zaka ka faɗi zai je yadda ya kamata ba. Sa in dai in sunan ya fito ya je yadda ya kamata, to shi wannan shiri duka mun sa shi karkashi wannan episode nan, mu sa duka wuri ɗaya. Yau da gobe da gobe da wata rana dukan ka zo kana nema, ka san sunan episode da inda zaka samu shirye-shirye na duka, ka ji su from A to Z. Ina ce Sheikh an gane a idean da nake magana da shi.
Eh, na gane, na fahimta.
Domin ka san
Dama na ce ya kamata a ba mutum ɗaya ko biyu in akwai wanda suke kan layi.
To.
Wanda suke
da kana musu rowa to ba komai. A Sheikh, wai wanda kuke saurara, a in mutum ɗaya ne ko biyu da kake son kai wani tambaya, da Allah kira yanzu nan a zuwa yi wannan tambaya na, domin na so Sheikh huta, ma dai bayan Allah suna son su yi ƙoƙari su amsa tambayoyi. Sai sa in kana sauraron mu yanzu nan on Qibla FM, ka kira ka zo ka mika ma Sheikh Bashir wato Bello Salafi tambaya ɗaya, yi muna bayani, kuma mu duka mu ci amfani tambayar na, domin wani tambaya ɗaya ne wani ke saulara da zai zo yi shi kamar mu dukanmu ya zama muna abin a cin amfani. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Malam Fuad.
Na'am, masha Allah. Daga ina ke kira, ya suna?
Na daga Jamhuriyar Kano.
Masha Allah, to Malam Salman, mutan duniya ana sauraron ka kai sayon Cable FM. Sheikh na tare da mu. Sheikh na godiya, ina amsawa.
Kai ma ina jinjina maka.
Mun gode, mun gode.
Allah shi albarkaci wannan shafi.
Amin, amin, mun gode maka. Amin.
Musamman bayanin da ya yi malum masu bar zakewa a kan raji.
Amin.
Dan karanta suwa, gaskiya maganar nan ya yi kyau.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode maka ƙwarai. Eh, wai na tare da kai, maganan nan da kai batun raddi a ci gaba da karatu kari abin yi ya yi ra'ayi da kai kuma yana maka fata alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad.
Na'am, masha Allah, to Malam Muhammad daga UAE kenan. Welcome to Cable FM.
Muna muku fatan alkhairi da kai da bakonka duka, Sheikh. Allah ya kiyaye ku.
Amin ya Rab. Amin, mun gode maka Sheikh Muhammad.
Mun ji daɗin karatu, a ci gaba da yi muna kuma Allah sa ya zama dalilin shigan mu aljanna mu duka baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin.
Amma ina da wani tambaya dai, batun kyauta da Sheikh ya yi. Wurin nan ban fahimta sosai ba.
Yi tambaya, ya yi bayani.
Sheikh ya ce yani kyauta kamar mutum ya zo ya baka kyauta.
Na'am.
Wurin nan ya yi waɗansu bayanai, gaskiya ban yi clear da bayanan shi, yani kyauta bai da kyau ne ko dai me yake nufi, ban gane ba. Shi yasa ina so Sheikh ko da ya kare muna bayani kadan akan wannan zancen nan.
Sheikh Bashir, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yin ma ɗan uwa fatan alkhairi. Kyauta abu ne mai kyau kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ma kyauta. Ya fi kowa kyauta. Alfazazi al'andalusi a cikin Ishiriniya ya waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda ya fi kowa kyauta. Sai dai abin da nike bayani akai a lokacin shine idan mutum ya ɗauki kyauta ya baka, to ka sani cewa dole sai ka yi wani abu a madadin wannan kyautan da ya baka, ko dai sakamakon kyautan da ya baka ka ji ka fara son shi, ka fara ƙaunar shi, to wannan ya biyo bayan kyautan da ya baka kenan, ko kuma ka dinga mai biyayya inda baka mai biyayya, ko kuma ka zama yaron shi, ko kuma ka zama yaron shi, sai ya zama shi zai dinga control ɗinka sai abin da ka ce. So ina aka ɗauki kyauta aka baka, to you have to be very careful, ka san wa ya baka kuma me yasa ya baka, sannan sai ka sa hannu sai ka karɓa. In ba haka ba, to za ka zama tarihi, za ka zama labari, za ka zama nama ne kawai. Shi yasa wancan mai hikima ya ce hatta ƙasa ma an ta baka abu sai ta karɓa. To haka ɗan adam yake, kuma wannan is inbuilt a cikin zatin halittar ɗan adam. In dai ko ni ne yanzu na ɗauki kyauta na baka, kuma bana expecting komai daga wajenka, to mafi ƙarancin abin da zai biyo baya shine ka ji ka fara attention ɗinka zai fara dawowa kaina. Daga nan za ka fara jin ka fara so na, da na ci gaba da baka ana na ana na haka zo ka fara so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da al-Imam Suyuti ya kawo a cikin Al-Jami'u Sagir wa Ziyaratihi, wanda al-Imam Suyuti ya rasu 911, manzo Allah ya ce tahadu tahabu, ku ɗauki kyauta ku bayar, za a so ku, za a ƙaunace ku. Saboda in dai an baka kyauta, to dole akwai abin da yake dawowa baya, akwai reward, dole sai wani abu ya biyo baya. Shi yasa ne wannan bayanin, wancan bayanin cewa kyauta tana da kyau, amma ka yi taka tsantsan me yasa aka baka kuma wa ya baka. Na'am.
Yanzu na fahimta sosai. Farkon nan ban fahimci abu, amma yanzu na fahimta sosai.
Ke sa tambaya ke da kyau.
To masha
In mutum ka tambaya shi a clarify.
Yanzu na fahimta. Jazakallahu Sheikh, jazakallahu khair. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Malam Muhammad, kaga wani kyauta ma na aka baka ma kila amana wani ne.
Kamar sai ka ni.
Amana wani ma ne za a zo baka.
Kamar sai ka ni.
Wani kuma a doki a baka kuma sha rufe maka baki. Ka gan ga gaskiya karara baka ka faɗi. Ga adalci karara baka ka yi.
Baka ka faɗi.
Ka gani?
Na'am, saboda kwadai. Ka karɓi kyauta.
Saboda kwadai. Ita kyauta gaskiya wani kyauta guba ne.
Ka karɓi kyauta. Sai sa An rufe bakinka kenan.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba yanda Allah ya mishi, ya protecting shi. Da akwai wasu shanin da ya gano a zuwa ana baka wasu ababa, shi kamar manzo Allah, shi Allah ya bari wasu ababa bai tabawa, bai tabawa. Balle zo na tabawa, a zo a bika mishi wani sharri, a zo a bika mishi wani kaza. Ka gani? Sai ta gaskiya addinin mu dai gaskiya.
Lokacin da
Mun gode ma Allah.
Na'am, Sheikh. Muna jin Sheikh Bashir.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya kira kabilar Banu Najjar, ya tambaye su, ya ce musu: "Saminuni ya Bani Najjar," kamar da Imam Muslim ya fitar da hadisin. A wata riwaya kuma: "Bi saman ya Bani Najjar, saminuni ya Bani Najjar, ku gaya mun kuɗi mai tsada na wannan filin." Amma suka ce: "Nabtagi ajrahu inda Allah, muna neman lada a wajen Allah, muna neman sakamako a wajen Allah." Amma Allah ya ce: "La, bisaman ya Bani Najjar, da kuɗi zan sai wannan filin da zan gina masallaci na ya kuma Najjar." Suka faɗi kuɗin, aka kira Abdurrahman ibn Auf, ya ɗauki kuɗin ya bayar, aka sai filin ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yadda ya ansa kyauta. To wannan masu da'awa da masu wa'azi da masu Islamic centers inda za su ɗauki wannan, akwai darasi da abubuwa da yawa a ciki.
Na'am.
Kai, mun yi karatu yau ƙwarai.
Sheikh, jazakallahu khair, jazakallahu khair. Allah ya saka da alkhairi.
Wato Sheikh Muhammad Gajiyoyi, mun gode maka. Sheikh, na ji daɗin bayanin ga ƙwarai a gani, amma wasu na nan saboda kwadai ba su consider wato the pros and cons, ba su duba da shi yana karɓa ne kawai, bai wani wannan tunani, wannan lissafi, bai duba abin shi karɓi. Shi yasa wani abu na nan, in mutum ka saya da karfinka kana fadiwa, baka da anything to worry about, domin ba ka je ka karɓi wannan kyautar da za a rufe maka baki ba. Rufe maka baki, baka ka faɗi gaskiya, baka ka yi adalci, kana duban, it's just unbelievable. Sheikh, muna maka godiya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ga wani kira nan da ya kira da zu da ba mu samu mun doki kiran ba, bari mu leka mai shi mu ji maganan mai shi, sannan mu bari Sheikh muna magana ta ƙarshe musallama on Cable FM. Mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawanmu. A kira da ke kan line, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Na'am, salamu alaikum. Ga kiran muna kallo amma we connecting kamar yana da wani network problem. Dan wa, salamu alaikum. To, me shi ya sake kira. Mun doki kira ɗaya kuma, one last call, sannan mu bari Sheikh ya samu shi mai take wani rest. Kaga batun bayani da kai muna game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce za a bashi wannan fili nan kyauta. Wannan kasan da aka ce da bashi kyauta, yau malaman ga da suke na zamani mun ka ce za ka bashi kyauta, zai gina wani gida mai kyau ne kan da zai shakata. Da gudu zai karɓi. Da gudu, da gudu, da gudu. Balle a ce wai in ka ce kasan ma yana a Abuja, maza maza zai gama iyalin shi, to kaman zai ce to Allah musu buɗe, yanzu za su koma Abuja, an ba shi wani babban fili wurin nan za su je su gini. Da gudu zai karɓi, bai duban pros and cons, zai karɓi ne. In ka ajiye su nan ga ga 99% sun karɓi. Amma kaga ga tsarin da manzon Allah ya yi, inda ya guje wannan abin nan, ya guje wannan abin nan, ka gani? Domin yanzu ga da manzon Allah yana karɓa, yana karɓa, yanzu ga sha zuwa ce kaman, oh, da ya zo Madina ya fara karɓa ma arzikin mutane na ta tara makan shi, wanga sun bashi kaza ya karɓi, kyauta ke ta bashi, yana ta enrich kanshi. Kakan duka ba yi ma manzo Allah ba, ba mice don bai ba su wannan anya ba. Kai, manzo Allah, manzo Allah shi ya kamata yi kokoyo da shi, ya duba abin da ya yi shi yanda yi. Ga kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Na'am, dan wa.
Muhammad Al-Ghazali ne daga Ghana.
Daga Ghana, kai, sunan kan Ghana da nauyi, Muhammad Ghazali. To ka gamu da kuma Sheikh Bashir, Sheikh Bashir Bello As-Salafi. Eh, hafizahullah, yana tare da mu. Ina son ka mishi tambaya, bismillah.
Eh to, ni dai da na hau, da na zo kai dai bai ban jima ba, amma na dai zo kusan ƙarshe.
Na'am.
Masha Allah, na ganin tattaunawan da yana da muhimmanci sosai.
Ko musamman ma da na duba ma title, Hankalinka ko Shari'a.
Na'am.
Wallahi na gan kamar maganganu da na dai shigo kai kamar wani kusan 30 minutes dai ko more than that haka ma, na gan kamar na fahimci da maganganun shi sosai.
Masha
Wallahi Allah kiyaye shi, saboda shi fatan alkhairi ne. So shi kamar kan da kace zai ta zuwa shi ma kowane Friday ta, to mu ma mun kama kenan mun ta bibiyan shi. Kamar kan da muke bibiyan sauran malamai. Wallahi gaskiya na sha sauraron shi, ji kamar in ana wani program yana zuwa kai yayi magana, ya call yayi magana. Masha Allah, wallahi tattaunawan shi na ji daɗin tattaunawan shi sosai. Allah kara ilimi kuma Allah biya buƙata. Wallahi fatan alkhairi, na ji daɗin karatun da yau ya ba mu.
Mun gode, mun gode. Mutumina kenan, ina jin daɗin yanda yake go about wato delivery da kuma hakurin shi da just it's beautiful.
Expert.
It's beautiful.
Wallahi perfect.
It's beautiful.
Kwarai, wallahi I love that, I love that. Wallahi sosai. Wallahi
Kwarai. Malam Muhammad.
Kan da yake tafiyan salon shi nan, oh, so, so fantastic.
Alhamdulillah.
Aka muke son malamai, masha Allah. Saboda shi muna kare mai godiya, Allah ya sare shi.
Muna gaida mutane daga Ghana, daga Kumashi. Muna gaida ku duka, masha Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah, Sheikh wato Bashir Bello a Salafi dan wakira ya maka fata alkhairi daga Ghana cikin wato jihar na Kumashi, ko da yake Bayu State wurin nan, amma town nan kenan Kumashi, Ghana. Ga wani kira kuma nan da za mu ɗauka. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Haji Fuad, Faisal ke magana daga Canada.
Masha Allah, wato Malam Faisal daga Canada, welcome to Qibla FM. Sheikh Bashir Bello yana jinka.
Allah ya saka.
Amin.
Allah biya.
Amin ya
Malam kuma Allah taimaka mai karatu da ya ba mu, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin ya Allah.
Abin da nake so in kara cikin maganan malam ne, malam ya yi bayani game da batun kyauta. Kar a je a ce malam ya ce kar a karɓi kyauta. A fahimci bayanin da ya saboda Allah.
Na'am. Na'am.
Ni abin da kawai na zo in kara kenan. Kar a je a ce malam ya ce kar a karɓi kyauta.
Na'am.
Bayanin da ya yi, ka fahimci abin da ya ce, sa'an nan kana da wani abin da za ka ce ka ce.
Gaskiya ne.
Abin da kawai ya kawo ni kenan. Allah biya mana bukatu.
Amin, amin.
Allah ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Faisal kenan ya ce wai kada ja twist maganan Sheikh Bashir Bello a Salafi a Zaria. Wai kada ja twist maganan shi, ka faɗi maganan na ka fahimce maganan nan in a complete way da ya aji shi. Ka gane kaman gaske ya aje maka, amma kaka je ka yi wani magana ka ce, "Hey, malam ya ce wai kada karɓi kyauta." Kaka yi wannan, domin gaskiya ne abin da Malam Faisal ya kira faɗi. Sheikh Bashir, akwai masu yi wannan da gangan da gangan. Ka gane ko za a doki magana mutum a lankwasa shi a jafar wani magana daban, alhali kaga dan wannan da bai fahimta ba daga UAE, Malam Muhammad ya kira da kamishi bayani, shi kara fahimta, ya gane kamar gashi nan. To wani na nan bai dokan wannan anyan nan, ce je wani magana daban. Amma duk wanda aka faɗi maka wani magana daban, ya kamata ka zo kan wannan episode 1 with Sheikh Bello Asalafi Zaria, ka ji magana nan duka, sai ka samu fact. Kaka je ka zauna wani wuri a baka wani magana guntu guntu. Ni yanzu ka kawo mini wani magana wani malami na wani minti 1 ko wani 10 seconds, da na gani guduwa nike yi yau, ina a'udhu billahi minash shaitani rajim, shi na ta guduwa, shi na ta guduwa, shi na ta guduwa, domin na san sharri ne, na san sharri ne. Amma ka bani abin cikakke, sai in yi bincike abin nan, in abin ya dace sai in karɓi, in bai dace ba in bar shi. Amma ban yanke hukunci da wani wannan minti ɗaya ɗayan nan, sai dan dai maganan duka kenan. In dai minti 1 shine maganan duka, to ka gan kan minti 1 na an yanke hukunci. Amma in dai awa 2 ne, awa 3 ne, shi ka kawo mini minti 1, na san kai mugun aljanni ne, ba mugun mutum ba, irin mugun aljani ne. To sai Bashir, a doki abin magana, muna bayani na ƙarshe, magana ta ƙarshe, musallama da mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
To, muna godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon gabatar da wannan program din. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya zuwa ga Mr. Fuad wanda ya yi ƙoƙari sosai, ya tsaya ya jajirce don ganin program ɗin ya tabbata, da sauran waɗanda suke tare da shi suke ba shi gudunmuwa. Sannan mutanen da suka bibi wannan program, suka saurare mu ba don mun kai su saurare mu ba, Su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin lada, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Mun gode maka, Sheikh Bashir wato Bello As-Salafi, da ka zo ka join mu on Qibla FM, muka have wannan very educative wato presentation. Kuma kamar da muka muku alkawali, insha Allah kowane ranar Juma'a in an buga ƙarfe 9 na dare, Sheikh Bashir Bello As-Salafi ya kasance tare da mu. Wannan episode number 1 kenan. Kun samu sunan wannan episode nan very shortly. Kamar da muka faɗi muku, mun cire sunan episode nan, amma adalci ne Sheikh Bashir Bello As-Salafi ya ji sunan farko kafin mu sake ma wato al'umma, kuma zai match tattaunawa da za yi da kuma shirin nan, domin magana Allah da ma'aiki da shi kawai za a yi addini. In ka zo da maganar ra'ayi wani, a'a, in dai zancen ƙwallo ne sha yi, amma da addini ne akwai na manzan Allah, shikenan, ya ce Allah ya faɗi kaza, shikenan, gama, an gama. Shi yasa in ka kira Qibla FM, ba a kira Qibla FM gaya, ba a zuwa gaya, ba a shigowa Qibla FM gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have good night, good morning, good afternoon. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.